وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma ƙara masa lafiya. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma na nesa da na kusa waɗanda sukan zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su kuma ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma wanda ba su gajiyawa da gayyatar da muke aika musu da ita, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki da ya saka musu da alkhairi. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum Alhamis 24 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta manzon tsira Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 16 ga watan Oktoba a kalanda ta miladiya 2025. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah ta'ala ya azurta mu da halartar ɗaya daga cikin manyan malumanmu na ƙasa, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, ɗaya daga cikin manya-manya kuma tsofaffin ɗaliban da suka yi karatu a jami'ar Musulunci da ke Madina, wanda kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman da ke zaune a Jalingo, a Sheikh a Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, wanda aka fi sani da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An zo lafiya?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
Yaya ɗalibai, yaya harkokin da'awa kuma?
To alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya taufiki.
Amin.
Mai kallo da saurare, muna tare da Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Muhammad, wanda aka fi sani da Dr. Ibrahim Jalingo, kuma ya zo wannan majalisi don yi mana karatu, duk da cewa ba shi ba ne zuwansa na farko, amma wannan ba zai hana mu roƙi malam ba ya ba mu tarihinsa a taƙaice. Kamar yadda aka sani, a zaman da muka yi da malam na baya, wannan gabar ta kubuce mana, ba mu samu mun ji tarihin malam ba ɓangaren abin da ya shafi karatuttuka na ilimi. Don haka muka roƙi alfarma a wannan lokaci malam ya taimaka ya ba mu tarihinsa kafin mu ambaci maudu'in da malam zai mana karatu a kai kuma mu bashi lokacin yi mana karatu. Yanzu za mu kasance da malam don yin tarihinsa insha Allah a taƙaice. Akramakallah, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sunana Ibrahim Jalo Muhammad.
Kuma ni mutumin Jalingo ne. Mun yi karatu kamar yadda yawanci ake yi a wancan lokaci a tsarinmu. Mun yi karatun allo kuma mun je Arabic Teachers College a garin Song a jihar Adamawa a yanzu, a wancan lokacin jihar Gongola. Mun yi karatu a sashen ilmin musulunci mai ɗan zurfi, High Islamic. Kuma bayan mun samu takardar secondary a makarantar Arabic Teachers College Song, mun tafi BUK domin mu yi diploma akan Hausa da Arabiya da kuma abin nan karatun musulunci, Hausa, Arabic and Islamic Studies. Mun yi shekara 2, ba mu gama ba kenan, saura shekara 1 mu gama diploma. Wancan lokaci shekaru 3 ake yi. Kuma muka samu admission muka tafi jami'ar Madina a can Saudi Arabia. Muka shiga kulliyatu shari'a, wata faculty na shari'a kenan. Muka yi shekara 4 muka gama digiri a wannan faculty. Daga nan muka samu yin masters. Muka yi masters.
Duk dai akan wannan fanni.
Eh, muka yi masters a fannin fiqh. To yanzu tunda yanzu ai mun fara zo ne mu samu Yawwa, ɗan tsoke abin.
Buɗaɗawa.
Saboda haka mun koma sashen fiqh kenan muka yi masters. Kuma da muka gama muka yi PhD duka dai a jami'ar musulunci ɗin ta Madina.
Masha Allah, shi ma dai ɓangaren fiqhun.
Duka ɓangaren fiqh. To ba mun gama sai na dawo gida. A 2004. To kuma da na dawo gida dai na ci gaba da karantarwa haka da kuma harkar wa'azi har zuwa yanzu.
To a mai kallo da saurare, kamar yadda muka ce a taƙaice, dokta ya ba mu tarihinsa a taƙaice. Abin da zan ɗora a sama kuma shine dokta shine shugaban majalisar malamai na JIBWIS, wato Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya. Malam shi yake jagorantar wannan ɓangare na shugabancin majalisar malamai gaba ɗaya. Allah ta'ala muke roƙo ya mu rayuwa albarka, Allah ta'ala ya mu zuriya albarka. Kamar yadda muka faɗa cewa za mu ambaci maudu'in da malam zai mana karatu a kai. Dokta zai mana karatu ne akan abin da ya shafi mu'amala. Kamar yadda aka sani, a cikin tsarin rayuwar ɗan adam, musamman musulmi, akwai ɓangarori daban-daban. Don haka ɓangaren da muka roƙi malam ya mana karatu a kai shine ɓangaren da ya shafi mu'amala, inda muka sa ma matashiyar zaman namu suna mutuwar aure da kuma hukunce-hukuncen saki. Abu ne da ya zama ruwan dare, kamar yadda ake cewa a ƙasar Hausa ana samun yawaitar mutuwar aure. Ba wai don babu mutuwar aure a wajen magabata ba, to amma wasu na danganta Hausawa da yawaitar mutuwar aure. Don haka muka ga akwai buƙatuwar malam ya mana karatu akan karantarwar shari'ar musulunci game da mutuwar aure da kuma hukunce-hukuncen saki, wanda shi ke tabbatar da mutuwan aure ko kuma ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ke tabbatar da mutuwan aure. Sannan malam zai faɗaɗa karatunsa har ya zuwa ga yara da abin yakan shafe su bayan aure ya mutu, ƙananan yara, wane ne yake da haƙƙin kulawa da waɗannan yara? Shi mahaifin ne da ya rabu da mahaifiyarsu, ko ko ita da aka saka ita ce za ta tafi da yara? Sannan su kansu yaran waɗanda ake son a san hukuncin nasu, daga waɗanne irin shekaru ne shari'a ta yi maganar cewa za a bar ma mace ko za a bar su wajen namiji, da ma sauran abubuwan da suka shafi waɗannan hukunce-hukunce, ciki har da maganar saki uku a lafazi guda, Da lafuzza irin su in kin fita na sake ki, duk akwai sarƙaƙiya da yawa a cikin abin da ya shafi wannan maudu'i. Za mu bar malam da maudu'in ya ɗauko mana shi tun daga farko har zuwa lokacin da za mu ba malam haƙuri don a ba mutane dama su kuma su yi tambayoyi. Muna roƙa ma malam Allah madaukakin sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Kuma za a iya bibiyan wannan shiri kai tsaye ta shafukanmu na Tafarkin Magabata Facebook da kuma Tafarkin Magabata YouTube da ma shi kanshi shafi na malam inda ake sa karatuttukan su duk insha Allah ta'ala kai tsaye za a iya bin mu kuma a same mu. Za kuma iya kiran mu don a yi tambaya idan mun zo gabar da za mu ba da don yin tambayoyi. Akar makallawa, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, farko dai yana da kyau a sani cewa asalin al'amari shine ana yin aure ne ba don auren ya ƙare ba.
Na'am.
Wannan shi yasa ma idan za a yi aure da sharaɗin masa ajali, wato zuwa wani lokaci, to wannan aure ba zai inganta ba.
Na'am.
A ce yanzu za a ɗaura aure ne na wata ɗaya kawai shi kenan.
Na'am.
Ko na wata 2 ko na shekara ɗaya, ba a yadda da wannan ba.
Na'am.
Saboda haka asalin lamari za a yi aure ne domin a ci gaba da zama kuma har illa ma sha Allahu.
Na'am.
To amma saboda yanayi irin na ɗabi'ar mutane, kuma wasu abubuwa sukan taso, shari'a ta halatta wa mukallafai wato saki.
Na'am.
Annabin mu, abin koyin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya koma ga Ubangijinsa ya bar matan aure guda 9.
Sallallahu
Kuma shi bai taɓa sake wata mace ba cikin matan da ya aura,
Na'am.
kuma har ya yi dukuli da su, sai sau ɗaya, wato Nana Hafsa, Hafsatu bintu Umar.
Allahu akbar.
Kuma nan ma da ya sake ta, nan da nan aka samu aka warware matsalar, kamar yadda hadisi ya zo ya tabbatar mana.
Na'am.
Bisa umarnin Allah, Jibril ya sauko ya ga masa cewa Hafsa matarka ce kaza kaza. Saboda haka ya dawo da ita.
Na'am.
Saboda haka matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 9 ɗin nan wanda ya mutu ya bari, Nana Sauda, Nana Aisha, Nana Hafsa, Nana Ummu Salama, Nana Zainab, Nana Ummu Habiba, Nana Juwairiya, Nana Safiya, Nana Maimuna.
Na'am.
Wannan su ne matansa 9.
Na'am.
To tunda Allah madaukakin sarki ya ce dama Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin koyin mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wal yawmal akhir wal yawmal akhir.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine abin koyi gare ku, ga duk dai wanda ke kwaɗayin ya gamu da Allah madaukakin sarki kuma ya ji daɗin gamuwar ya wuce aljanna, kuma ga duk wanda yake mai ambaton Allah ma dare cikakken mumini, in dai har kana son aljanna kuma kai mai imani ne, mai tuna Allah ne, kuma ambaton Allah ne da yawa, to baka da wani abin koyi kuma fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yadda mana mu wuce mata 4 ba. Sai dai abin da in aka sa za a samu ƙari akan wannan, sai abin da ake ce masa kuyangi ko sadaki.
Na'am.
To amma dai mata na aure, a ɗaura aure, a ba da sadaki, ba wanda zai wuce mata 4. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da matansa har wajen kusan 10, mata 9, bai ta saba sake kowace daga cikinsu ba.
Na'am.
Sai sau ɗaya, mace ɗaya, nan ma kuma Ya sake dawo da ita ba tare da ɓata lokaci ba.
Na'am.
To ai kaga asalin abin da ya kamata a ce musulmi ya yi shine, ko kuma hanyar da ya kamata ya ɗauka shine a yi ƙoƙarin dai nisantar saki ɗin. Akwai wani hadisi da wasu daga cikin ashabu sunan suka ruwaito.
Na'am.
Duk da hadisin wasu suna raunana shi, wasu kuma suna inganta shi. Irin su Hakim, da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Wassalam.
"Inna aghdabu halali ila Allah at-talaq." Lalle abin da yake halal ne amma kuma da abin da Allah ya fi ƙi, halal ɗin da Allah ya fi ƙi, gashi halal ne dan ta kama za a yi shi.
Na'am.
To shine saki.
Na'am.
To wannan hadisi ko da dai akwai khilafin malamai wurin ƙarfin isnadinsa ta yadda har za a iya kafa hujja da shi da kuma rashin wannan ƙarfi. Wannan dai duka yana gwada mana cewa asali dai wato ma'aurata su yi haƙuri da juna, kada a samu saki.
Na'am.
Kuma wannan ko a cikin Alƙur'ani za mu iya fahimtar wannan. A cikin Suratun Nisa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa qad ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhuzunahu buhtanan wa ithman azima." Abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin wannan sura ta Nisa'i, cikin wannan ayoyi da muka karanta shine, ya kira mu'minai ya ce baya halatta an tarithun nisa karha, ku gaji mata ƙarfi da yaji haka, a bisa tsohuwar al'ada ta Larabawa da ake yi da.
Na'am.
Musulunci yanzu ya soke wannan. Sannan wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, kada ma ku hana su aure domin ku tsare su, domin ku tilasta musu sai sun ba ku wani abu, ko sun mayar muku sadakin da da ƴan uwanku suka ba su. To duk kada ku yi haka. To mahallu shahid dai sai Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am.
Ku muminai ku zauna da matayenku bil ma'ruf, da kyautayi. Fa in karihtumuhunna, idan har an samu wani lokaci da za ku kyamace su ko za su ɓata muku rai, duk dai a yi haƙuri, domin fa asa an takrahu shay'an, da sannu za ku iya ƙin wani abu, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Sannan sai Allah ya sanya alheri mai yawa. Nan Allah ya ci gaba da bayani, idan ma har sakin ya zai zo tabbata saboda wasu dalilai.
Na'am.
Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kuka yi nufin wato canja mata da wata matar.
Saki kenan.
Saki.
Na'am.
Wa qad ataytum ihdahunna qintara, alhali wannan da za ku sake domin ku kawo wata, kun ba ta kuɗi mai yawa, miliyoyi.
Na'am.
Qintar ɗin nan mu sifanta shi da miliyoyin naira.
Na'am.
To fala ta'khudhu minhu shay'a. Tunda yanzu ku kuka sake su, bayan kuma kun zauna da su, to kada ku musu ƙarfa ƙarfa ko nuna musu ƙarfi, ku ce za ku karɓi wani abu na sadakin su.
Allahu Akbar.
Sadakin nan da kuka bayar. Abin nan, fa kaifa ta'khuzunahu? Wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Ta ƙaƙa za ku karɓi wani abu na sadakin? Alhali kun zanna da juna, kun rayu a ɗaki ɗaya kan gado ɗaya.
Na'am.
Allah zai zama abin kunya.
Haka.
To duk dai abin da waɗannan ayoyi in ka karanta siyaƙin abin da suke nunawa shine maza su yi haƙuri. Idan aka yi aure asali haƙuri za a yi ta yi.
Allahu Akbar.
To saboda haka maganar saki kam kada ya zo sai in tura ta kai bango.
Sai ya zama dole.
Yawwa, sai in ya zama mu ce dole.
Kuma sunna ma abin da ta zo da shi kenan.
Na'am.
Wahayi na hadisi, Imam Bukhari ya rawaito hadisi da Imam Muslim da Imam Nasa'i daga sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istausu bin nisa, ko maza ku yi ta wa junanku wasiyar kyautatawa mata, haƙuri da mata, kulawa da mata.
Na'am. Amin. Alaihi salatu wassalam. Na'am.
Fa innal mar'ata qad khuliqat min dhila'in, domin ita mace an halicce ta ne wato daga ƙashin haƙarƙari.
Na'am.
Fa inna awaja shay'in fi dhila'i ala, kuma ƙashin haƙarƙarin ma na sama, kuma ƙashin haƙarƙari mafi karkata ko cikin ƙasusuwan haƙarƙari mafi karkata shine ƙashin da ke sama.
Na'am.
In zahabta tuqimuha kasarta, in ka ce sai ka yi ƙoƙari ka miƙar da ƙashin to sai ya karye. Kuma wa in abin nan taraktaha, to idan kuma ka bar ƙashin haka lam yazal abin nan muwajjan, zai ci gaba da zama a karkacin.
Na'am. Na'am.
Istausu bin nisa'i khaira.
Allahu akbar.
Saboda haka ku yi wa junanku wasiyar wato kyautatawa mata, lura da mata, haƙuri da mata.
Na'am. Na'am.
Saboda haka asalin lamari maza su yi haƙuri, su riƙa yin haƙuri, tunda shi sakin a hannunsu yake. Ita mace a shari'a bai ba ta daman ta saki kanta ba. Ba za ta ce yanzu auren nan ya ishe ni, saboda haka yau zan rubuta takarda shaida wa duniya cewa na saki mijina, aure na ya ƙare.
Na'am.
Ba a haka, ita dole sai dai in ta nemi mijin, mijin ya yadda, ko kuma abin nan a kai ƙara wurin abin nan waliyanta, haɗu da abin nan ‘yan uwan miji, watakila yi abin da ake kira alƙalai biyu ko wato hakamai guda biyu, ko kuma da tafi wurin hukuma ta yi magana, ta yi kukan cewa ba ta son auren.
Shi ake kira hul'i kenan?
Yawwa, a wannan lokaci zai zama kul'i bisa wato hadisin matar Sabit ibn Qais wanda ake kira Jamila.
Na'am.
To Jamila sahabiya ce, tana auren wani sahabi da ake kiranta Sabit ibn Qais.
Na'am.
To ita Jamila dai kyakkyawa ce. To amma dai Allah ya kaddara mata aure da Sabit ibn Qais. Sabit ibn Qais shi irin mutanen nan ne da Allah bai masa baiwar kyau ba haka irin na fuska.
Na'am.
To ana nan dai cikin auren wata rana ta ji cewa ba za ta iya zama da shi ba. Saboda haka ta kawo ƙaransa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Ta ce, ya manzon Allah, ina son a raba ni da mijina Thabit ibn Qais, amma kuma ni ba na tuhumarsa, ban ga gazawarsa ba wurin kulawa da ni, ci da sha da sauransu. Sai kawai yanzu ya fita ne cikin zuciyata, ba zan iya zama da shi ba.
Allahu akbar.
Kuma idan na ce haka zan zanna, ba zan iya masa biyayya ba, ba zan ba shi haƙƙi na aure ba.
Na'am.
Saboda haka ina son a raba ni da shi.
Kan kar ta zauna da shi haka kuma ta halakar da kanta.
Yawwa, to ai zaman aure yana da akwai haƙƙoƙi. To yanzu tun da ya fita da ɗabi'a bisa ɗabi'a, yanayi na ɗabi'a, ta ji ba ta son sa.
Ranta.
To dama sadakin da ya mata wani gona ne.
Na'am.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, to za ki mayar masa da gonarsa? Ta ce eh. Sai Annabi ya ce wato abin nan Sabit, karɓi gonar ka sake ta saki ɗaya. To saboda haka mace ita ba ta da dama ta sake kanta.
Na'am.
Shi yasa duk maganar sakin ake magana da maza.
Na'am.
Kuma maza tun da dama su ne shugabanni a zaman aure, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Su maza su ne shugabannin mata a zamantakewar aure. Tunda duk wata zamantakewa komin ƙanƙanta ta tana buƙatar jagoranci. Wannan shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci musulmi ko da a halin tafiya ne, in sun mutane sun kai biyu uku, to ya zamanto suna da jagora, su raɗa wa kansu jagora.
Alaihi salatu wassalam.
Akramakallahu, afuwan, kafin ka fassara mana rijalu qawwamuna ɗin. Akramakallahu, wannan baiwa Allah da ta nemi hul'i aka ce ta maida masa da gona kuma ta maida masa, kamar yadda malam ya karantar da mu cewa Annabi Rahama alaihi salatu wassalam ya umarci mijinta da ya sake ta saki ɗaya.
Na'am.
Kenan har ila yau sai da aka sake dawowa ga shi namijin ya yi saki.
Eh, abin da hadisi ya zo da shi kenan.
Na'am.
To amma dai abin da maluma suka tafi a kai, shi dai in kullin ya tabbata.
Na'am.
In dai abin nan aka ɗauki kul'in.
Ta dawo mashi da. Eh.
Yanzu ai kaga abin da hadisin ya zo da shi, annabi ba ya ba mijin zaɓi ba ne.
Na'am.
Illa dai ya san dama sadakin gona ya bata. Sai ya ce to za ki mayar masa da gonar? Ta ce eh, za ta mayar masa.
Na'am.
Sai ya ce to karɓi gonar ka sake ta saki ɗaya.
Na'am.
To amma wannan baya nufi cewa kul'i yana buƙata sai mijin ya ce ya sake ta.
Na'am.
Malamai ba su fahimci haka ba.
Na'am.
Wannan shi yasa wasu ma sun ɗan zurfafa.
Na'am.
Ko da babu wani abu watakila a hannunka ka ce to in ta ce ka ce to yanzu na yadda abin da ke hannunka ɗin nan ka bani. Sai ka miƙa mata. Wasu sun kai ga faɗin irin wannan. Ko da babu wani abun kirki a hannunka, in dai ta yadda da abin da ke hannun naka komin kankantarsa, in dai ka bata shi kenan aure ya ƙare.
Na'am.
Kuma wasu ma sun tafi akan cewa shi kul'i sunansa kul'i, ba za a kira shi saki ba.
Na'am. Na'am.
To amma dai nassin wannan hadisi ya nuna cewa saki ɗin ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam mutallika tatliqa, sake ta saki saki guda.
Na'am. Na'am.
To amma dai kamar yadda na ce, kusan maluma sun tafi idan dai ta yadda ko mijin ya yadda a bashi kul'i ko sadakin ko wani abin da ya yanka, matuƙar kuma abin bai wuce hankali ba, alƙali ya amince.
A dawo mashi da sadakinsa ya ba da.
Domin shi kansa kul'in akwai wanda suke gani sadaki mai da sadakin kawai ya isa, kamar yadda ya zo cikin ƙissar hadisin Jamila da mijinta Thabit ibn Qais.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma wanda suke ganin cewa wannan ya danganta ne ga abin da mijin yake so.
Na'am.
Ta yiwu da watakila sadakin da ya bayar a yanzu kimansa ya yi ƙasa sosai, ba zai iya masa aure ba. Kuma ko kimansa ma bai isa bai yi ƙasa ɗin ba. Tunda ya yi harkar aure wani abu ne daban, ya danganci daga mace zuwa mace.
Na'am.
Saboda haka yana da dama ya yanka mata abin da dai zai masa aure ko da ya zarce sadakinsa, tunda da yanzu ita ta nema, ya wuce abin da ta abin nan.
Ko da ya wuce abin da ya bata. Na'am.
Wasu maluma sun tafi akan wannan.
Na'am.
Almuhim dai wannan hadisi dai shine kusan shine hujjar maganan kul'i.
Na'am.
Kul'i yana da babinsa na musamman a fiqhun musulunci, to amma wannan hadisi shine yana daga cikin asalin wato hujjar abin nan.
Na'am. To ana masa kome?
Duk da Alkur'ani ma ya zo fi maftadat bi a cikin Suratul Baqara, akwai maganar kul'in, to sai kuma wannan hadisi har yanzu ana cewa ana menene kace?
Na'am. Ana yi masa kome?
Ai kul'i kuma shikenan, shi ba maganan komai, babu raja'a a kul'i.
Na'am. Na'am.
Saboda haka da kul'i ya riga tabbata shikenan, kuma ba dama miji ya ce a to yanzu na komar da ke, a baya da wannan dama.
Amma in ta je ta auri wani fa za ta iya dawowa?
In ta auri wani ya sake ta, in ta gama idda miji yana iya shiga sahun masu nema.
Masu nema. Na'am.
In sun daidaita a wannan lokaci aka fifita shi kenan, sai a yi sabon aure da sabon sadaki da komai da komai.
Na'am.
Ina.
Muna godiya. Malam, kana magana ar-rijalu qawwamuna.
Yawwa. Allah maɗaukin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Na'am.
Su maza su ne jagororin mata a zamantakewar aure.
Na'am.
Haka dai Allah ya tsara abin, kuma da yake wannan zama ne mai muhimmanci. Kusan zama ne da baya da iyaka kamar yadda muka ce ba aure saboda bayan wani lokaci a ɓata auren ko a ce auren ya ƙare.
Na'am.
Taban mun riga mun san cewa akwai abin da ake kira nikahul mut'a, wanda abin da yake sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da an yi shi a wani lokaci, amma kuma a ƙarshe Annabi ya haramta shi.
Na'am.
To Allah maɗaukin sarki ya ce maza su ne shugabanni a zaman auratayya saboda dalilai guda biyu.
To akramakallahu, kafin dalilan, me ya bambanta nikahul mutu'a da an-nikahu bi niyyati talaq?
Eh, wato shi nikahul mut'a da nikahu biniyatul talaq din natijar su dai kusan ɗaya ce.
Na'am.
Abin nan, duk da nikahu biniyatul talaq in dai niyya ce kawai, wannan ai jama'a ba su sani ba.
Na'am.
Mu dai ba za shari'a ba za ta ce maka haram mutum ba mu san zuciyarka ba.
Na'am.
Ba a ce kuma auren ya haramta kai a gare ka haram aka yi.
Na'am.
Ta yi watakila kai niyyar a zuciyarka kai in ka yi wannan aure ba zai wuce shekara guda ba.
Wata 9 ba Ko shekara.
Ko dama yanzu ka zo nan garin ne za ka yi wata 10 kana aiki, saboda haka ka yi aure, niyyar ka dai in ka zo tafiya za ka sake matar, wannan shine niyyar ka.
Amma ba ka gaya mata ba.
Amma ba gaya mata ba.
Na'am.
Ballantana masu shaidu da sauransu shaida akan wannan. To saboda haka shari'a ba za ta damu akan wannan ba ko ta ɗora wani hukunci, domin ko da ka yi niyyar watakila nan da watanni 10, in watannin 10 suka zo ka ci gaba da aurenka, shari'a ba za ta ce aurenka ya ɓaci ba.
Na'am.
To na ce suna ɗan kama da mut'a domin tun da kai kana da niyya, ai da lokacin yayi za ka ce ka sake. To amma dai mut'a ita ka san ittifaki za a yi, matar ta sani, miji ya sani, kuma wasu masu wanda suke da abin nan, mutane ɓangare na uku su ma suna sani.
Haka. Ya zama kamar yarjejeniya.
Yawwa, illa dai iyaka shi dama an san yana da lokaci.
Na'am.
To Allah maɗaukin sarki ya ce saboda abubuwa guda biyu. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, dalili na farko saboda irin yadda Allah ya fifita tsaka sashin ko akan sashi. Maza ya yi su ya ba su wato mu ce iko na ƙarfi fiye da mata, ƙarfin jiki.
Na'am.
Yau da za ka tara maza da mata wuri guda, za ga cewa layin mazan ya yi sama haka. Namiji asali zai fi mace tsawo kuma zai fi ta ƙarfin jiki da sauransu.
Na'am.
To kuma ka san ai mulki ko jagoranci yana bukatan ƙarfi.
Na'am.
Ko ƙarfi da ake kira maddi, ƙarfin tuwo kenan in ji Hausawa, ko kuma ƙarfi wanda yake na ma'ana.
Na'am.
Ko wani ƙarfin kuɗi ko ƙarfin dabara ko wani abu dai mai kama da haka.
Na'am.
Dole dai mulki ba tafiya sai da ƙarfi. To in ka zamanto ka fi kowa ƙarfi a wuri, ai ba sai an yi bukin naɗa ka kai ne shugaba ba.
Ƙwarai kuwa.
Matuƙar dai za ku yi ta'amuli kuma ka fi kowa ƙarfi a cikin a nan, ai kai ne shugaba dama.
Sosai.
To idan ka bar mace da namiji su biyu kawai haka, ba sai an yi bukin cewa namiji ɗin nan shine shugaba ba. Dole tun da ya fi ta ƙarfin ya riƙe da ba za ta kuɓuce ba, duk abin da dai yana da ƙarfin tuwo.
Na'am.
To wannan kaga kuma wani abu ne wanda haka Allah ya tsara abin.
Na'am.
Mata su kansu ba sa jin ba kyautata musu ba saboda maza sun fi su ƙarfin jiki da sauransu. Kowa gamsu da inda Allah ya je shi, wannan an gina shi da ƙarfi kamar wani rodi da sauransu. Amma dai zai yana da zai aikace aikace na wahala.
Na'am.
Zai yi noma, zai yi wane ne, zai yi menene, zai yi dako. Kuma dai ya gamsu a haka.
Na'am.
Su kuma mata an musu yanayi irin nasu wanda bai kai abin nan ba, su ma sun gamsu da wannan.
Su ma sun gamsu da wannan yanayi.
Yau inda zaka ce mace a ɗauki ɗabi'ar miji a bata namiji, ba za ta ji daɗi ba.
Na'am.
Walaksu sahih.
Na'am.
Shi ma miji a ce yanzu za a hutar da kai, ba maganar shafe ne ba abin nan. Amma fa yanzu yanayi irin na mace za a baka.
Na'am.
Ba zai so ba, gara dai a bashi ya ta wahalar.
Na'am.
Ya ta tura wheelbarrow ɗin sa ya fi masa.
Kenan akramakallah, daidai wannan gabar masu ƙoƙarin su canza jinsin su daga jinsin da Allah ya musu ba ƙaramin laifi ba ne kenan.
A ba daidai ba ne a musulunci.
Na'am.
Kuma ai wannan sakarci ne. Ai a hankalci ma in aka buɗe wannan hanya kuma ai duk ba daɗi ai. Da mu riga mun san cikin wasu al'ummomin ana barin mutane su yi haka. Amma ko a wancan al'ummomin a wurin dai mafiya hankali sosai sun san ai ba abin kirki ba ne.
Haka ne.
Wani kawai namiji ya bushi iska ce yanzu ya mai da kansa namiji, mace, ko wata mace ta bushi iska ce ta mai da kanta namiji.
Namiji, eh.
Wannan ai mafi yawan al'umma ba sa amincewa da irin wannan sakarci.
To akramakallah, meye matsayin ɗan daudu a shari'a?
Eh, mutum ne mai sabon Allah da irin wannan yanayi. Mutum ne wanda yake cikin yanayi wanda zai sa Allah Maɗaukakin sarki hushi, kuma na zubar da mutuncinsa a gaban dukkan masu mutunci. Saboda haka muna fata dai za su ɗan daudu za su daina wannan yanayi nasu, Su dawo su riƙi girmansu. Yana daga cikin mutuncin mutum ya riƙi girmansa. Hausa ma sun ce kowa ya tsare girmansa.
Gaskiya ne.
To wannan shine dalilin farko. Dalili na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abinda su mazan suke ciyarwa na dukiyoyinsu tun ma daga lokacin neman aure.
Na'am.
Shi namiji shi zai ce yana bukatan mace. Ba safai bane a al'adance a ce mace ita za ta ce take bukatan miji ko namiji shi zai nema kuma shi zai riƙa bada kuɗaɗe.
Tana buƙatar namiji.
In an zo an maganan aure ya tashi, shi zai bada sadaki. In an yi auren, shi zai samar da wurin zama, shi zai samar da ci da sha da sauransu har illa ma sha Allahu. To kaga wannan ɗawainiya ce ai. To in ka dubi wannan dalilai guda biyu, dalili na farko na abin da ake kira ɗabi'a, dalili na biyu kuma ɗawainiyansa da yake yi, wanda kuma duk ɓangarori biyun suna bukatan juna, amma duk da haka sai aka ɗora wa namiji wayannan ɗawainiyoyin.
Na'am.
Kuma ɗabi'ansa ta yadda. Don duk wannan ɗawainiyoyin da ake yi da ake wa maza, shi namiji ya amince da haka, ba da wata matsala. Ya yadda abin nan ya sayi gida ya ko ya gina da kansa ko kama haya, sa'annan kuma kullum ya kawo abinci, abin nan ya ciyar da matansa, wannan baya samun damuwa akan wannan.
Na'am.
To tunda maza su ne shugabanni, su ne Allah ya naɗa shugabanni a zamantakewar aure, kuma duk ɓangarori biyun sun gamsu. Ya gamsu shi shugaba ne, ita ma matar ba na ƙasa ba ce wurinta a ce mijinta shine jagoranta, ko da ku shugabar ƙasa ce.
Na'am.
In dai tana da ɗabi'a cikakkiya, ba za ta samu damuwa kan wannan ba. To kenan namiji shine shugaba, shi ya kamata a riƙa gayawa, kuma ci kamar da muka ce haƙƙin saki na wurinsa. To saboda haka ake cewa ya haƙuri, ya gashi nan ai ta abin nan, auren nan ba wai domin a yi saki ba ne. To amma kuma wani lokaci sakin zai zamanto akwai maslaha a ciki.
Na'am.
Irin abubuwa da ke faruwa, ana samun mutane ko da ba su da yawa, wani ɗabi'arsa ba ya iya zama mai tsawo da mace, zai ji ta fitan masa rai.
A ɗabi'ance haka yake.
Ɗabi'arsa.
Na'am.
Zai ji dole ne ya sake ta kawai, ma bai sake ta ba, ita dai zaman, ita dai haka ba zai ji ta a matsayin mace ba.
Na'am.
To kaga nan abu ya zama bambara kwai. Zama ba zai yiwu ba.
Na'am.
Idan aka ce babu sakin, kaga ita za ta iya cutuwa. Shi ma kuma zai iya cutuwa. Ta yi watakila abin nan shi ba zai iya haƙuri ba. Ita kuma wannan baya ɗaukanta a matsayin mace.
Haka. Ba girmamawa.
Wasu matar su ma za a iya samu. Wasu su ma haka ne. Wasu duk da dai ba su da yawa kamar mazan ma da su ba wai yawa da su yawa ne da su ba. Wata matar idan ta yi aure za a samu wani lokacin da za ta ji ba ta buƙatar wannan mijin, kuma sai wani sabon miji ake buƙata. To shi yasa aka bar babin saki ɗin. Saboda wannan maslaha idan ta taso, sai kuma a bi ƙa'idoji. Ƙa'idojin sakin yana da sharuɗansa, ga yadda ake yin sa. La darara wa la dirara, babu dai cutarwa. Ayoyi da dama sun zo akan wannan da kuma abin da hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Akramakallahu, kafin mu je mu shiga cikin hukunce-hukuncen saki ɗin, meye matsayin mai auri saki?
Na'am. Eh, ai kamar yadda muka ce asali shi sakin.
Sai ka ji an ce mutum ya auri mata 20, mata 17.
Eh, na fahimta. Na gane, na gane, na gane. Shi asali dai shine kada a yi sakin.
Na'am.
Ko kuma rashin saki za mu ce.
Na'am.
To amma kamar yadda na ce, ai akan samu wasu wanda suke da irin wannan ɗabi'ar. Ba za su iya zama da mace lokaci mai tsawo ba. Za ta fi musu rai.
Haka.
To ai kaga wannan maslahar shine su rabu. Domin ma suna tare za ta cutu.
Don kada ya cutar da ita. Zai cutar da ita.
Yawwa, to saboda haka idan ya zamanto mai aure sakin saboda irin wannan dalili ne, ba za Allah ba zai kama shi da laifin haka ba.
Na'am.
In kuma yana cikin abin da ake kira zawak kawai.
Na'am.
Wani dama mutum ne mara mutunci, saboda haka shi kusan bukatansa kawai ya ɗanɗani wannan, ya ɗanɗani wannan, ya ɗanɗani wannan. To kaga ai babu mutunci a nan.
Na'am.
Babu mutunci, musamman kuma aure ka san yana kawo alaƙoƙi da yawa. Idan aka yi aure yanzu an ga akwai maganar surakai a ɓangare Ɓangaren ita matar da kuma ɓangaren mijin har yanzu.
Na'am.
Idan aure ya yi daɗi, za ga duk wayannan ɓangarori sun ji daɗin juna. Idan kuma abu ya ɓaci duka, za ga ce kuma duk rai zai ɓaci.
Rai zai ɓaci.
To kaga ana gama ana ɗaura auren, yanzu alaƙar kuma ta ƙetare akan shi da ita kawai, abun ya ƙara faɗaɗa. Kuma a je Allah in ya fara ba su zuriya, an samu ɗa ɗaya, ɗa biyu, ɗa uku, shikenan kuma har yanzu wayannan su kuma suna da haƙƙoƙi har yanzu. ‘'Ya'ya ɗin nan suna da haƙƙin asali ubansu ya kula da su, suna ganin ubansu, suna ganin uwarsu. Wannan haƙƙoƙinsu ne, suna bukatan wannan.
Na'am.
Babu ɗan da zai ji cewa ya kamata a ce yanzu ya rayu kawai da gyatumarsa ba tare da uba tare kusa da shi ba, ko ya zamanto yana tare da uban, uwa ba ta tare da shi.
Na'am.
To shi yasa idan ya zamanto sakin ba irin wannan na ɗabi'a na larura ba, to kaga bai dace ba, domin za a shiga haƙƙin wasu. Duk kuma lokacin da za a shiga haƙƙoƙin wasu, to kuma kaga an saɓa wa shari'a.
Na'am.
Lallai.
To sai hukunce-hukuncen sakin, akramakallahu.
Eh, kamar da muka ce, saki farko dai ba kowane lokaci ma za a yi sakin ba.
Na'am.
Domin Allah yana cewa cikin suratul Talaq, Bismillahir a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyinah wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsah. Har dai zuwa ƙarshen aya.
Na'am.
Abinda Allah maɗaukakin sarki yake cewa a nan, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza tallaqtumun nisaa, wato idan kuka saki mata ko kuka yi nufin sakin mata,
Sallallahu alaihi Na'am.
kai da muminai da suke tare da kai har kuma kiyama ta tashi, to fa talliquhunna li'iddatihinna, ku sake su a lokacin da za su fara idda, a lokacin da ya dace su fara idda, kar ku tsawaita musu idda.
Na'am.
Kuma daga nan kuka sake su asul idda, sai ku riƙa ƙirga ƙidaya muddar iddar. Kuma Allah ya ci gaba da wa'azi dai, wattaqullaha rabbakum, ku tsoraci ubangijinku ko ku sanya kariya tsakaninku da hushin ubangijinku. To almuhim, a duk wanda zai sake matarsa, haramun ne ya sake ta lokacin da take jinin haila.
Tana cikin jinin bai ɗauke ba ya sake ta.
Eh, haramun ne.
Na'am.
Hakanan haramun ne ya sake ta lokacin da take cikin tsarki, amma kuma ya sadu da ita a wannan lokaci na tsarki.
Na'am.
Wato dole ne maza su lura inda za su rabu da matayensu, ya zamanto sun sake su a lokacin da suke cikin tsarki, tsarkin da ba su sadu da iyalin ba.
Babu saduwa cikin
Ma'ana yanzu ta gama haila.
Eh, ta
Tun da dama babu saduwa lokacin haila. Amma yanzu ta gama haila, har ma ta yi wanka, ta shiga harkokinta na ibada. To a wannan lokaci idan miji ya sake ta, to bai saɓa wa shari'a ba wannan lokacin. Wato ya sake ta a lokacin da ya kamata a sake ta.
Na'am.
Amma ya sake ta cikin jinin haila ko ya sake ta cikin tsarkin da ya sadu da ita a cikinsa.
Bayan jinin ya ɗauke, ta yi wanka, sai ya sadu da ita sannan kuma ya sake.
Sannan kuma ya sake ta.
Na'am.
To wannan duk ba daidai ba ne.
Na'am.
An yi haka an yi haramun.
Babu sakin kenan ko akwai sakin amma an yi haramun?
Eh, wato shi wannan saɓani ne tsakanin malamai.
Na'am.
To amma dai zance mafi inganci shine za a umurce shi ya dawo da ita.
Na'am.
Ya sake ta cikin jini, to tunda ya sake ta cikin jini, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine a umurce shi a tilasta mata, a tilasta masa, matuƙar dai sakin bai kai uku ba kenan.
Na'am.
Ya dawo da ita.
In ɗaya ne ko biyu ne?
Yawwa, in ɗaya ne ko biyu ne.
Na'am.
Sai ya dawo da ita. Sannan kuma ya istighfari.
Na'am.
To amma wannan sakin za a lissafta da shi in dama bai taɓa sake ta ba, za a ce yanzu akwai saki ɗaya tsakanin su?
Na'am, na'am.
Ko za a ce a tunda saki ne da ya yi shi cikin lokacin da aka haramta masa, saboda haka babu wannan saki.
Na'am.
Ya dai zunubi, ya yi istighfari, kuma an tilasta masa ya dawo da matar, ya isa. Wannan mahallin khilaf tsakanin malamai. Malamai mafiya yawa sun tafi akan cewa sakin yana nan, za a lissafta shi.
Duk da an ce ya dawo da ita.
Amma za a tilasta masa ya dawo da ita.
Amma kuma a cikin lissafin saki a kanta akwai saki ɗaya.
Sakin yana nan. Za a lissafta saki, amma kuma za a tilasta masa ya dawo da ita.
Na'am.
In ya dawo da ita tana matarsa, idan yana har yanzu akwai sha'awar sakin, to shikenan sai ya bi ƙa'idar shari'a.
Na'am.
Ya sake ta cikin tsarkin da bai sadu da ita a lokacin wannan tsarkin ba.
Kuma wannan in ya sake ta a lokacin ya zama saki na biyu kenan.
Eh na'am, in ya sake ta yanzu, inda wancan shine na farko, yanzu an samu saki na biyu.
A wajen wasu malamai kenan.
A wajen malamai mafiya yawa.
Mafiya yawa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai malaman da ba su da yawa wanda ba sa lissafa wannan saki.
Akwai wasu wanda suke ganin cewa wannan tunda saki ne na bidi'a, ba za a yi amfani da shi.
Ba a lissafa shi.
A cikin Ahlus sunna, mu Ahlus sunna akwai ƴan kaɗan wanda suke tafiya akan wannan.
Na'am. Na'am.
Kamar Shi'a Rafida, su ma wannan ita ce masabarsu.
Na'am. Na'am.
To amma dai jumhurin malaman musulunci, wannan saki za a lissafta da shi, amma kuma za a tilasta masa ya dawo da ita ta koma matarsa.
Na'am.
Na'am.
Wannan jinin hailan daidai yake da jinin biki, shi ma ba a saki a cikinsa?
Eh haka, duka ai hukunce hukuncen su ɗaya ne.
In ta haihu.
Da jinin haila da jinin biki.
Ba zai sake ta ba bayan ta haihu.
Eh, bayan ta haihu ba zai sake ta ba.
Na'am.
Sai ta yi wanka daga wannan jinin biki ɗin.
Na'am.
Kuma in ta tsarkako ta yi wankan, in yana son sake ta, to ba zai sadu da ita ba har yanzu.
Na'am.
Sai ya sake ta.
Na'am.
Eh, amma mace mai ciki mutum na iya sake, mai sha'awar saki a lokacin da matarsa ke da ciki yana iya sake ta, wannan babu damuwa.
Zai iya sake ta da ciki.
Eh, zai iya
Ana saki da ciki a shari'a.
Eh, haka, haka.
Na'am, shi wannan ba laifi ba ne.
Eh, wannan ba laifi ba ne.
Na'am.
Eh, na'am.
Na'am, to hukunci na gaba akramakallahu bayan wannan.
To, kamar da muka ce, saki dai ba shi ne asali ba.
Na'am.
Kuma maza dai su yi haƙuri, shi yasa muka fara da waɗannan nassoshi daga ayoyin Alƙur'ani da kuma abin nan hadisin manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To idan aka yi saki har yanzu, kaga akwai abin da idda.
Eh.
Akwai maganar idda.
To kafin mu je ga maganar idda, akramakallahu, shi kanshi ɓangaren gaɓar saki ɗin.
Yawwa. Na'am.
Akwai saki na lafazi, akwai na rubutu.
Na'am, na'am, na'am. Haka dai.
Na'am, akramakallahu, me yake bambancin sakin lafazi da sakin rubutu?
To duka dai duk abu guda ne. Sakin ma akwai lafuza wanda suke abin nan bayyanannu.
Na'am.
Na sake ki, misali miji ya ce wa matarsa na sake ki. Larabci zai iya ce abin nan ɗallaktuki.
Na'am.
Ko faraktuki da irin waɗannan lafuza, ma wannan ana kiransu lafuza ne wanda suke bayyanannu sosai.
Na'am.
Akwai kuma je ki gidanku. To amma wannan kinaya ce, tana buƙatar an nemi ƙarin bayani. Me kake nufi da yawwa.
Idan mutum ya ce je ki gidanku, ba za a ɗauke shi matsayin saki.
Ba za a ɗauke shi matsayin saki ba sai in an nemi bayani daga wurinsa.
An tambaye shi me yake nufi.
Me kake nufi da in je gidanmu ko ta je gidansu? Ya ce ina nufin na sake ta, a wannan lokaci saki ya tabbata.
Idan lokacin da ya ce ta je gidan yana nufin saki ne a zuciyarsa, amma sanda aka tambaye shi sai ya ce ba saki ba ne ba, me hukuncin wannan?
Eh to ai maganar niyya shi wannan ba zai abin nan ba.
Shari'a ba ta lissafa.
Shari'a tunda bai bayyana ba, mu ba za mu damu da shi ba.
Na'am.
Tunda yanzu an tambaye shi me kake nufi, ana cewa me kake nufi, shikenan kuma sai ya ce a ni ga abin da nake nufi. Zuciya ba za mu yi abin nan ba, saɓanin inda rubutu ne ya yi.
Na'am.
Ko ya ba da saƙo, wane ka gaya wa wani wance na sake ta. Kuma shi ya zo ya abin nan, ɗan saƙo ya zo idar da abin.
To kaga ba da dama ya ce ya janye, sai dai in raja'a ne yanzu kome za a yi. To haka nan ya yi rubutu. To kuma wannan shi ma haka ne, ko ya rubutu ya ajiye, ta zo ta samu takardar, ga dai rubutu, ni wane na saki wance. In ta kawo takardar, kai wannan rubutu, in dai ya amince shi ya yi, to a wannan lokaci saki ya tabbata.
To akramakallahu, ka ce in ya ba da saƙo.
Na'am.
Idan ya yi magana gaban mutum amma ba saƙo ya ba da ba.
Eh.
Ta masa laifi, matar shi ta masa laifi, ya ce yana zaune shi da abokin shi, ya ce tunda na ce kar ta yi kaza ta yi, na sake ta.
Na'am.
Amma ba saƙo yake ba abokin shi ba.
Haka.
Don haka da ya je gida kuma sai ya ga ya huce. Wannan sakin da ya ambata wajen abokinsa a waje ya tabbata?
Ya tabbata. Ai da ya hurta, da wani ya ji ko bai ji ba, saki ya tabbata a shari'ance. Mu in ba mu sani ba, kaga wannan wata matsala ce. Idan matar ita ma bata sani ba, sa'an nan ya ci gaba da zama da ita, wannan dai a wurin shari'a dai akwai wannan saki.
Na'am.
Yawwa.
To shi kuma takardar
In kuma shi mijin, shi abokin nasa ya ji, watakila kuma yana ga wannan sakin shine na uku, to kaga wannan lokaci ya kamata aikin hisba ya tashi, ya yi itisabi da aikin hisba, ya tsaya tsayuwar daka cewa lallai shi ya ji shi, ya yi wannan huruci, domin kada a yi barna ya ci gaba da zama da ita bayan kuma yanzu aure ya yanke tsakaninsu.
To idan rubutawa ya yi,
Na'am.
shi bayan da ta ɓata masa rai yana waje sai ya rubuta.
Haka.
Da ya zo gida kuma sai ya bar abin shi a cikin aljihu bai bata ba.
Na'am.
Bata kuma gani ba.
Haka.
Har zuwa kwana ɗaya biyu ya huce sai ya yaga.
Na'am.
Ya matsayin wannan saki?
Gaskiyar lamari wannan saki yana nan.
Ta saku?
Eh, wannan lamari, wannan sakuwan ya abin nan ta saku.
Duk da bata gani ba?
To eh, duk da bata gani ba, amma ya riga ya rubuta ya tabbatar.
Ya rubuta.
Wannan daidai yake da ya hurta ai ya ce ni wane na sake matata wance, ita ko bata ji ba.
Na'am.
Ai Allah ya ji shi.
Na'am.
Illa iyaka dai tunda ita bata ji ba, ba kuma wanda ya ji. Shin bai ga kowa ba, mu ba za mu sani ba. Ba kuma wanda zai tuhume shi.
Na'am.
Idan ya sake dawowa da ita ko ya ci gaba da hulɗa da ita a matsayin matarsa, shi ya yi kome, sawa'un domin kome ai shi yana tabbata, ba dole sai ka hurta ba. Maluma da dama sun ce ko da ma abin nan halwa aka samu mutum ya keɓantu da matar. Keɓantuwa ma kawai haka, wani abu dai wanda dama mutum ba zai yi da wata mata forina ba sai da matarsa.
Sai matarsa ce.
To saboda haka wasu suna ɗaukar wannan shi kansa kome ne. To balantana kuma in ya zamanto fiye da wannan. To saboda ko da bai hurta ba, aikinsa yana iya sa ya zamanto ya komar da ita. In kuma wannan sakin shine na uku, to kaga duk abin da zai biyo baya na neman mu'amala ta auratayya, wannan ana kiransa saɓawa Allah Maɗaukakin sarki. In ita bata sani ba, bata da zunubi, amma dai shi dole a gaban Allah zai yi bayani domin ya saɓa wa Allah shi a wannan lokaci.
Na'am. To idan bata sani ba, ita za ta iya ci gaba da zaman aure da shi?
A to dama ya za ta yi, tana da wani, ai ba ta da alternative.
Tunda bata sani ba. Bata ga takarda ba kuma bata sani ba.
Ai bata sani ba. Ai bata sani ba ita. Saboda haka ita ba ta da wani laifi, Allah ba zai kama ta da wannan ba.
Shi ne yake da laifi a wurin Allah.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shi yake da laifi a wurin Allah.
Na'am. To akramakallahu, da yake yanzu akwai zamani, an shigo zamani na waya. Sakin da aka rubuta shi ta waya sai aka tura. Ya rubuta ya tura, sai network ya dawo da shi. Network ya sa bai isa can da aka tura shi ba. Ya matsayin wannan?
Ai tun da ya riga ya rubuta, sawa'un wannan rubutu ya je mata ko bai je mata ba, shi dai tsakaninsa da Allah da a shari'ance wannan sakin yana nan tun da ya riga ya rubuta shi.
Ita kuma tun da saƙo bai zo mata ba.
Ita kuma tun da saƙo bai zo mata ba, tana nan duk wani abin da ya faru ita ba ta da laifi.
Tana nan a matsayin matan aure. Na'am.
Har sai lokacin da ta samu labari. In ta samu labari daga nan kaga sai ta ɗauki mataki.
Na'am.
Kamar yadda na ce, idan wannan saki na farko ne ko saki na biyu, idan ya sake dawowa wurinta, wannan kaga ba wani abu, sai dai a ce kome kawai.
Na'am.
Illa dai yanzu mun san za mu ƙirga masa wannan saki da ya yi.
Na'am.
Yawwa.
To akramakallahu, ayar da ke cewa at-talaqu marratani.
Na'am.
Ya tafsirin ta yake?
Eh, dama wato at-talaqu marratan, shi saki dai sau biyu ne ake yin sa.
Na'am.
A ce kuma ana da daman kome.
Na'am.
Shine at-talaqu marratan.
Saki ɗaya ne zuwa biyu wanda za a yi, sannan kuma a ce ana da damar kome. In ya kai na uku babu damar kome.
Na'am.
Shine ma'anan at-talaqu marratani. At-talaqu shi dai abin nan saki marratani, so biyu ne ake yin sa.
Na'am.
Ma'ana a samu damar kome. Saboda haka in aka yi ɗaya aka yi biyu, to fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. Ana dama a ci ai kome, a ci gaba da zaman auren, amma kuma a ƙara kulawa kar a babu cuta babu cutarwa.
Na'am. Na'am.
Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ana iya cewa daga biyun in an gaba za a iya zama ba, kaga shikenan kuma sai a rabu, amma kuma a bi ƙa'idar rabuwa, a kyautata wa matar, ɗan ba ta kuɗi, a ba ta haƙuri, a ɗan jiyar da ita daɗi kamar da wasu ayoyi suka zo da shi.
Na'am.
Na'am.
To akramakallahu, masu cewa sun saki matarsu saki uku a lafazi guda.
Wannan shi ma baya da kyau. Bil ijma wani abu ne da ya saɓa wa shari'a, saɓo ne.
Na'am.
Wani a lokaci guda ya ce wance na sake ki, wance na sake ki, wance na sake ki sau biyu ko sau uku. Ko kuma ya ce wance na sake ki saki biyu, ko wance na sake ki saki uku, duk wannan ba daidai ba ne. To amma eh, ai shi ne.
Amma sakin ya tabbata?
Amma saki ya tabbata wanda ya ce ya sake matarsa saki biyu cikin lafazi ɗaya, sakin ya tabbata, ko wanda ya ce ya sake matarsa a lokaci ɗaya amma har sau biyu, na sake ki, sake maimaita lafazin na sake ki, ko ya ce ya sake matarsa saki uku lafazi ɗaya amma kuma da ma'ana uku da abubuwa guda uku yake saki uku, sakin ya tabbata ukun ko ya tabbata biyun, wannan mahallul khilaf ne. Amma abin da sunna dai ta zo da shi kaman hadisin da Imam Muslim ya rawaito, kuma wannan shine ake aiki da shi lokacin da annabi yake raye, haka nan khilafar Abubakar shekara 2 da fiye da rabi, duka shine wannan. Wanda ya saki uku cikin lafazi guda ko a lokaci guda ya yi saɓo, amma za a ɗauka saki ɗaya ne.
Za a dawo da shi saki ɗaya.
Za a dawo da shi saki ɗaya. Wance na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku, shari'a za ta ɗauka saki ɗaya ne. Amma kuma za Eh, duka ai ba daidai ba ne.
Har shi ma mai biyu, shi ma mai biyun za a dawo da shi ɗaya.
Dama saki ɗin dai a yi saki lafazi ɗaya shine asalin.
Wanda ya ce ya saki matarsa saki biyu, shi ma za a dawo da shi saki ɗaya.
Eh, eh, za a dawo da shi saki ɗaya.
Na'am. Da wanda ya ce ya sake ta saki uku, shi ma za a dawo da shi saki ɗaya.
Eh, don ai duka haka za a dawo da shi saki ɗaya.
Na'am.
Wannan shine sunna, shi yake rubuce.
Na'am.
Amma zamanin Umar ya yi wani abu da ake gani ana kiransa siyasa, ma'ana jan kunne saboda tabbatar da wata maslaha.
Na'am.
Ya yi gargaɗi yake cewa mutane suna wasa da harkar saki. Yanzu duk wani wanda ya sakarci ya lazamtar wa kansa saki uku, to mu kuma za mu tilasta masa. Wannan ya ne don a ja kunnen su su daina.
Zamanin Umar. Don a hana mutane su riƙa wasa da saki.
Yawwa, to amma mafi yawan maluma kusan faƙihanmu sun tafi akan wannan, suna ganin cewa wanda ya saki matarsa ko abin nan saki biyu cikin lafazi guda ko lafuza biyu ko saki uku cikin lafazi guda ko lafuza uku, za a lazimtar masa wannan ya zamanto ya yanke abin nan aure tsakaninsa da matar kenan, sai ta abin nan ta auri wani kuma wani ya sake ta, ta dawo ta yi idda, in akwai rabon a sake haɗuwa kuma sai a sake haɗuwa da sabon sadaki da sauransu. Wannan shine abin da mafi yawan maluman fiqhu ko kuma abin da ke yawan rubuce a cikin littattafanmu na fiqhu, ganin wannan hukunci da ake kira irin na siyasa saboda wata maslaha da ake gani don a ja kunnen mutane. To amma gaskiyar lamari wannan magana tana da rauni, domin ai Umar ba zai canja hukunci ba. Ya yi abun ne domin ya tsawata, dole hukuncin da shari'ar da take a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dole tana nan, ba wanda ya isa ya goge ta kuma.
Ya tadda kafin shi. Na'am.
Eh, wannan shine.
To akramakallahu, akwai bambanci tsakanin mutum ya ce ya saki matarsa saki uku da wanda zai ce na sake ki, Na sake ki, na sake ki sau uku, duk ɗaya ne ko kuwa bambanci?
Duk ɗaya ne a wurin saɓawa shari'a.
Na'am.
Duka ɗaya ne.
Kuma duka za a dawo da su saki ɗaya.
Za a dawo da su saki ɗaya kamar yadda muka yi bayani. Na'am.
To ina masu cewa wanda ya yi haka za a samu wasu ‘yan bulala a yi masa?
Eh, ai ka san ya saɓa wa Allah ai.
Mm.
Ai duk maluma sun ittifaqi duk wanda ya haka ya saɓa wa Allah.
Na'am.
Saboda haka in kuma mutum ya saɓa wa Allah, idan shugaban ƙasa ko sarkin yanka ko alƙali mai ikon ya shari'a, idan aka kai masa shi, ko sarki mai shari'a, sarkin yanka mai iko, ya ga akwai maslaha a horar da shi ko su ƴan bulala ko wani abu da haka ko wani tara domin ya shiga taitayinsa.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
In aka yi haka ba wani damuwa ai.
Na'am.
Insha Allah ta'ala.
Akramakallahu, a wajen kome, mutum ya saki matarsa wajen kome, yana so ya komo da ita.
Wurin menene? Na'am. Eh.
Ya sake ta saki ɗaya ko saki biyu kamar yadda malam ya karantar da mu, sakin da bai kai uku ba.
Na'am. Eh, haka.
Lokacin da zai dawo da ita, in ya ce mata ya dawo da ita, ana buƙatar yardarta ko shari'a ba ta buƙatar yardarta?
Mm. Shari'a ba ta bukatan yardanta ita.
Ita matar da za a dawo da ita.
Eh, shari'a ba ta bukatan yardanta.
Shari'a ba ta ba ta wannan daman ba.
Kwarai da gaske, matuƙar dai tana cikin iddarsa. Domin ai mace in tana cikin idda, wato har yanzu ba a gama rabuwa ba.
Na'am.
Shi zai ƙaura ya bar mata ɗaki ko ya bar mata gida domin ba zai in aka samu rabuwa.
Idan an samu rabuwa. Na'am.
Shari'a ba ta dama ita ta ci gaba da zama inda take har ta gama idda.
Mm. Na'am.
Kuma dole ya ciyar da ita ya shayar da ita. Amma ba wai za ta ci gaba da kwana guri ɗaya ba idan har baya sha'awar ya dawo da ita.
Na'am.
Domin ya zamanto ko bai ƙaurace mata ba za su kwana wuri guda, ai na riga na yi bayani ɗazu.
Ka yi bayani sosai.
Akwai maluman da suke ganin cewa keɓantuwa da ita ma yana cikin hukuncin kome.
Bai dace ba. Yana cikin hukuncin dawowa da ita.
Yawwa, in yayi hakan ko da bai ce ya dawo da ita ba, yanzu shari'a ta dawo masa da ita, sai in sabon saki kuma abin nan za a yi.
Mm. Haka. Mm. Na'am.
To almuhim lokacin da take idda dai ba a gama rabuwa ba. Matuƙar dai sakin ba saki uku ba ne.
Mm.
Saboda haka duk lokacin da ya ce ya dawo da ita, to shikenan ta zama matarsa. Sai dai kuma ita ba ta sha'awa kamar yadda muka ce, sai a sake komawa kuma hadisin Jamila matar Sabit ibn Qais.
Ai khul'i. Na'am. Na'am.
Nan kuma ita ai ba wai ita ce za ta yi kanta kul'i ba.
Eh.
Dole ta koma wurin hukuma.
Na'am.
Ta ce yanzu mijin nan nawa ba na son zama da shi.
Mm. Mm.
Wannan kuma babu bambanci. Ko da ana zanne ne haka zama lafiya, ta ji ba ta son auren, tana dama ta je wurin alkali ta ce yanzu ni ba na son mijina da aure.
Ba sai sun yi faɗa ba.
Ba sai sun yi faɗa ba.
Haka nan kurin ta wayi gari kawai ta kalle shi kawai ta ji ba ta son shi.
Ta ce ba ta son aure. Eh, ta je wurin alkali ta ce ba na son zama da mijina.
Sai ta je kotu. To shi ma
Alkalin matuƙar in ba jahilin alkali ba ne, to shikenan sai ya ba ta zaɓi biyu ne.
na'am.
Gawa mijin, ga matarka ta ce ba ta son aure.
Mm.
Babu abin da ke gabanka sai abubuwa biyu.
Mm.
In na ga dama ni kuma zan maka ɗaya. Amma dai wannan neman alfarma ne in ba ta haƙuri in ce wane ki haƙuri mata wa'azi, in ta ji to in ba ta ji ba to.
Amma ba dole ba ne.
Ba dole ba.
Na'am. A nan wurin an ba shi zaɓi?
Abubuwa biyun shine za ka sake ta kyauta ne?
Na'am.
Ce ka sake ta tunda ta gaji da aure?
Ba tare da ta dawo maka da sadaki ba?
Yawwa, ko kuma a'a yanzu kul'i za a yi. Kul'i ɗin nan kamar da ɗazu muka ce yana iya yiwuwa ta hanyar dawo da sadakin da aka taɓa bata ko kuma shi mijin zai ce ta bani abu kaza.
Mm. Mm. Ga abin da nake so.
Idan alƙalin ya gamsu bai nemi abu da ya fi ƙarfinta ba ko hankali ba zai kawo ba, kamar yanzu ya ce to in dai ba ta so na ta kawo mini biliyon 1.
Mm. Mm.
To ai kaga kuɗin yayi yawa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan alƙali zai ce ai ba a haka.
Mm.
Saboda haka wannan yana iya yin tadakhuli, ya duba in ya ga dama ya ce a mayar masa da sadakin sa kawai ya isa, ko kuma ya ce to yanzu ni yanzu na yanke shari'a, za ta dawo maka da ₦200,000 ko 300,000.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wannan ya ishe ka je ɗan ƙoƙari kai kuma ka ɗan haɗa da wani abu da abin nan ka je ka sake sabon aure.
Eh, ka je ka cika, ka je ka yi wani auren.
Wannan dai alƙali yana da dama ya dubi abin menene maslaha a matsayinsa na alƙali mai hukunci mujtahidi.
Mm. To akramakallahu, ɗazu na tambaye ka game da Mace lokacin da za a yi mata kome tana da shari'a ta ba ta damar ta ce ba ta yarda ba, ka ce shari'a ba ta ba ta wannan dama ba.
Na'am.
Shi ma namiji lokacin da matar za ta yi hul'i.
Wato ina nufin ita bata isa ta hana komin ba, amma tana da dama ko da ya ce ya komar da ita, yana cewa ya komar da ita tana zaman matarsa, amma ita kuma tana da dama ta ɗauki mataki na gaba.
Na'am. Na'am. Yawwa, to shi.
Mataki na gaban shine ta je wurin alkali ta ce yanzu dai ni matar wane ne, amma yanzu bana son zama da shi, a raba mu.
Eh. Eh. Na'am.
To nan ne maganar kul'i zai zo.
To a wannan maganar hul'in akramakallahu, shi ma nan in har ta ce ba ta son shi, shari'a ba ta ba shi zaɓi ba cewa shi ma ya ce bai yarda ba?
Ba da wannan dama.
Shi ma ba shi da wannan zaɓin.
Eh, a to in dai yana da wannan dama ai kuma kaga abu ba zai yi abin nan ba ai.
Na'am.
Shi dama ai ya ƙi tun daga gida, shi yasa ta ai dama da ya yadda ya sake ta tun da ai da bata zo wurin alkali ba.
In ta zo wajen alƙali. Mm.
In an zo gaban alkali ya ce bai yadda ba, alkali ba zai saurare shi ba. Ai kamar yadda na ga maka,
Kamar yadda ita ma ba za a saurare ta ba a can.
yawwa, kamar yadda ita ma ba a saurare ta ba, yana cewa ya dawo da ita ta dawo abin nan, amma kuma yanzu ita tana da damar mataki na gaba.
Eh. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, ta ɗauki mataki.
Mataki na gaban shine wurin hukuma, ta je wurin hukuma ta ce yanzu tana son hukuma ta riba tsakaninsu.
Eh. Mm.
To shi ba da dama a gaban hukuman ya ce shi bai yadda ba.
Allahu akbar.
Dole cikin zaɓi biyu ɗin nan a shari'ance ya zaɓi ɗaya, amma mun ce alkali na da dama, ko alkali ko wani alkali su ɗan nema masa alfurma, alfurma ma'ana su ɗan bata haƙuri, watakila tana da yara a ce saboda yaranki ɗan yi haƙuri, a ɗan bata haƙuri, a ɗan mata nasiha.
Mm. Mm. Na'am. A dai nasiha dai. Eh.
In ta karɓa kaga shikenan sai su dawo a matsayin ma'aurata.
Eh.
In kuma ta ce a'a,
In ba ta karɓi nasiha ba ta yi ma Allah laifi?
a ba wani ba ai ga ba ga hadisi ba, mun karanta hadisi sahihi, hadisin Jamila matar Sabit ibn Qais.
To alhamdulillah. Na'am. Na'am.
Ai kaga ai ba annabi bai ja ba ai, kuma ta zo ta gaya masa ma gaskiya, ba ta yi ƙarya ba, kuma alhamdulillah dama haka dai sahabbai aka san su da su maza ko mata.
Mm. Mm. Na'am.
Ba ta ce ko ba a ba ta ci ko ba a ba ta sha ba, ko akwai inda ya kasa wurin zamantakewar kwana ko wani abu.
Mm. Mm.
A ita dai kawai ta ji ne ba ta son sa.
Mm.
Tunda ko ba ta son sa ba za ta ba shi haɗin kai ba wurin mu'amalar aure da sauransu. Shi yasa ce ba ta son ta yi wani abu na zunubi, ta yi wani abu na butulcewa shari'a.
Mm.
Kawai ita ne abin da ba ta so kenan, saboda haka arewa su.
To kuma kamar
Annabi bai ce mata komai ba, ce to za ki mayar masa da sadakin da gonan da ya baki a matsayin sadaki?
eh.
Ta ce zan mayar masa. Sai to ka karɓi gonar ka saka mata saki ɗaya.
To akramakallahu, ko da haka nan kurum ba wani dalili kawai ta ji ba ta sha'awar ta ci gaba da zama da shi, shi ma ba ta yi ma Allah laifi ba?
Ah, to wani laifi? Eh, dalili kamar ya?
Haka nan kurum ta ji ya fita mata a rai kamar yadda ka yi bayani ɗazu.
Shi ne yanzu ai ta kanta wannan Jamilan.
Mm.
Ai kar ka manta ita ma ba da ita ta so shi ba.
Mm.
Ya ba ta sadaki ta karɓa ta yi wane ne, kuma ai sun ɗan zanna, ai ba wai ma ba su ko bai sadu da ita ko ne ba.
Na'am.
Amma dai yanzu muninsa ya bayyana gare ta, ba ta son sa.
Ita saboda munin shi ne ba ta son shi.
Eh, abinda maluman tarihi suka ce mutumin ba kyakkyawan mutum ba ne.
Mm. Na'am.
Ba Allah bai masa baiwa irin da kyau ɗin nan ba na al'ada da aka saba abin nan.
Mm.
To amma ai wannan watakila bai bayyana ba sai bayan sun zanna na wani lokaci.
Ko kuma da ta ga kamar za ta iya haƙura da shi.
To sa'an nan daga ta ga haƙurin ba zai yiwu ba.
Daga baya kuma ta ga ba za ta iya ba.
Yawwa.
To akramakallahu, tunda an yi magana akan saki,
Na'am.
iddar saki yaya take? Ta karkasu ko iri bai ɗaya ce iddar saki?
Eh, ya danganta ga me matar take ciki.
Mm. Na'am.
Idan wacce bata isa haila ba ko wacce ta wuce haila, kaga tana da irin iddarta. Mai haila tana da irin iddarta. Mai ciki tana da irin iddarta.
Biyu kenan. Nata uku kenan.
Ma iya cewa kamar kashi uku kenan, waɗannan su ne kasusuwan harkar idda.
Na'am.
Ita wacce an mata aure amma ƙarama ce sosai, ko da dai miji na saduwa da ita amma bata fara haila ba, kuma gashi ya sake ta, to ita wannan iddar ta wata 3.
Mm. Ba ta fara haila ba. Mm. Za ta yi wata 3.
Yawwa.
Na'am.
Sa'annan kuma in aka samu kuma wacce ita kuma saboda shekaru watakila ta kai 50 ko ta haura 50, akan samu wasu mata in sun kai 50 ko kusa da 50, Daga nan ma za su fara barin al'ada.
Mm. Mm.
Yanzu ita ta daina al'ada.
Ta daina al'ada. Na'am.
Saboda haka iddar ta wata 3.
Ita ma wata 3 za ta yi.
Na'am.
Kamar yadda waccan yarinyar da bata fara ba za ta yi wata 3, haka ita ma wacce ta yi shekaru ya sa hailan ya ɗauke, ita ma wata 3 za ta yi.
Haka. To mai ciki kuma ita iddanta haihuwarta.
Na'am. Da ta haihu shi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Domin iddar mai ciki wani lokaci ma ba zai ita ta yiwu ya zamanto wata 1, ta yiwu ya zamanto wata 9 ma gaba ɗaya, ta yiwu ya zamanto abin nan awa 1. Domin mijin yana cewa ya sake ta yanzu, yana gama sake ta bayan awa 1 ta haihu, shikenan idda ya ƙare.
Na'am.
Ta gama iddanta.
Na'am. So na uku ita ce wacce take jini.
Yawwa. Ita wannan jini mai jini kaga kuma wayannan suna da yawa sosai, ko wataƙila wannan fi'a wannan group ɗin su suka fi yawa sosai.
Na'am.
To ita za ta yi ko tsarki 3 ko idda 3.
Meye bambanci tsakaninsu?
Saboda haka in ya sake ta, akwai bambanci. Kuma duk wanda aka ɗauka da yayi shi ita mai wanda za ta yi idda da jini, kaga sake ta cikin tsarkin da bai taɓa ta ba.
Na'am.
Saboda haka in ta yi jini ɗaya, jini biyu, yawwa, aka sake samun wani jini, yawwa, to To kaga in ta shiga jini na uku, to kaga shikenan abin nan
In jini ya zo mata ya ɗauke, ta yi wanka ɗaya kenan. Sai ya ƙara zuwa kuma ya ɗauke, ta yi wanka, biyu kenan. Na'am. Ta gama idda.
Idda ya ƙare kenan, ta yi in ta gama wannan jini na uku.
Na'am.
Ita kuma mai abin nan idda da tsarki, in ya sake ta cikin wannan tsarkin za ta fara lissaftawa da shi.
Cikin wannan tsarkin da bai sadu da ita ba. Za ta lissafa da shi.
Yawwa, ta yana ciki, yana ciki.
Na'am.
Saboda haka in ta yi jini ta sake shiga wani tsarki, yanzu ta yi ƙuri'i biyu na tsarki kenan.
Biyu.
In ta yi wani jini ya ɗauke ta shiga wani tsarkin, to kaga tsarkin yana ƙarewa ta gama iddanta ita ma. Da farkon wancan jini ta gama iddanta.
Na'am, jini na zuwa na ƙarshe.
Tsarkin na ƙarewa ta gama idda.
Shikenan. Ba sai ta jira jinin ya gama ɗaukewa ba.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
To akramakallahu, su mata masu jini ɗin wajen iddar su, akwai wacce tana jinin amma ba wata-wata take jinin ba. Sai ta yi wata 2, a wata 2 ta yi jini ɗaya ko wata 3 ta yi jini ɗaya.
Na'am. Haka.
Ya iddar ta yake in aka sake ta?
To, tun da dai tana jinin, farko idan rashin lafiya ne tana iya neman magani. In kuma ma ko ɗabi'a ne haka, amma kuma yanzu tana da damar ta sha wani magani da zai kawo mata jini,
Na'am.
to tana iya yi ta sha maganin matuƙar ba zai cutar da ita ba.
Na'am.
Sawa'un magani ne na gargajiya ko magani ne na zamani, idan babu cutarwa shi kenan. Saboda magabata suna ba da fatawa akan wannan, musamman mata masu aikin hajji, tunda ba a ɗawaful ifada da jinin haila. To saboda haka mace tana da dama, magabata sun ba da fatawa ta sha magani da zai tsayar mata da jini, ya zamanto jini ya yi jinkiri don ta samu ta yi aikin hajjinta a ciki ba tare da ta ɓata kanta lokaci ko ta ɓata ayari abokan tafiyarta lokaci ba.
Saboda ta samu ta yi aikin hajji. Na'am.
To wannan fatawar kaga ta nuna kenan ita ma mai idda in akwai maganin da za ta sha domin ta samu ta yi jini sau uku a cikin watanni 3, wanda wannan shine asali, in ta yi haka shi kenan.
Jinin ya zo. Na'am.
In kuma babu wannan, ko in aka sha zai cutar da ita, sai ta yi haƙuri, ta yi ta jira.
Har sai da jinin ya zo ko da bayan wata uku uku ne.
Sai jini uku ɗin ya zo. Eh, haka, wannan shine asali.
To akramakallahu, wata kuma akasin haka ne, sai ta yi jini sau biyu a wata ɗaya.
Shikenan yayi.
Ita kuma ya iddar ta yake?
Ita ma ita haka. Ita ma iddanta yayi, ai hazihi bitilka.
Don haka za ta ga
Idan wancan ta yi wahala da yawa, ita kuma wannan sauƙin, ita ma sai a bar mata sauƙinta.
Kenan wannan za ta gama iddanta a wata 1.5 kenan.
Ƙwarai da gaske.
Kuma iddanta ya yi a shari'a.
Yayi a shari'a.
Na'am.
Sai dai a duniyar jahilai su za su ce watakila sai an yi wata 3.
To akramakallahu, bari mu tsallaka wajen hukunce-hukuncen 'ya'ya bayan rabuwa.
Na'am. Na'am, na'am.
An samu rabuwa kuma rabuwan ya haɗa da 'ya'ya.
Na'am. Na'am.
Me shari'a ta ce game da matsayin 'ya'ya lokacin da aka samu rabuwa?
Wannan ana kiransa haƙƙin reno ko haƙƙin riƙe ‘ya'ya, ko da Larabci Ko abin nan da harshen shari'a hadana.
Na'am. Na'am.
Yana da babinsa shi ma. Shi mai haƙƙin hadana ko riƙe yara ita ce uwa ko masu wakiltan uwa irin su kaka ko ƙannen uwa ko yayun uwa haka.
Na'am. Na'am. Danginta.
Yawwa, danginta.
Na'am.
Saboda haka aure ya ƙare, baka da dama ka ce ai tun da kai ne mai ƙarfi, kana da ƙarfin jiki ko kana da ƙarfin ma'ana, a kwashe a kawo min yara na, baka da wannan dama.
Na'am.
Saboda haka kai ne za ka kula da su, cinsu da shansu.
Za a bar su a wurin mahaifiyarsu.
Amma suna wurin mahaifiyansu.
Na'am.
Kuma in an ga dama za a caje ka har kuɗin kwanansu za ka biya.
Kuɗin kwana kamar ya? Inda za su kwanta?
Eh, inda za su kwanta za ka biya, kai za ka Haƙƙin uba ne ya biya musu.
Haƙƙin ubansu ne ya biya. Na'am.
Kuma ko baka da dama ka ce su zo wurinka don su dube ka. Sai uwar ta yadda.
Su zo?
Kai amma kai kana iya zuwa wurin uwar.
Na'am. Shari'a ta ce kai za ka je ka duba su.
Eh, amma baka da dama ka ce ‘ya'yanka ne yanzu, ko ka aika ka su zo.
Ka ce a kawo maka su.
Ko ka je a kawo maka su ko ka zo ka ɗauke su. Duk baka da wannan dama.
Shari'a bata baka wannan dama. Na'am.
Habanan shekaru nawa ne uwa take da shi kafin ya koma, ɗa ya koma ƙarƙashin lurar uba?
Na'am.
A zance mafi inganci, sai an kai balaga in namiji ne.
Sai ya balaga.
Sai ya balaga.
Lokacin ne zai dawo wajen mahaifinsa.
Lokacin ne yanzu zai dawo wurin mahaifinsa.
Na'am.
Amma kafin nan yana ƙarƙashin kulawar mahaifiyarsa, amma kuma ƙarƙashin ɗawainiyar babansa.
Mahaifiyarsa. Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wani abu na haƙƙin da ɗa yake da shi, uban shi zai ta yi.
Kuɗin makaranta, abin da za a ci da wurin kwana, duk yana kan mahaifin.
Zai kai shi makaranta, zai yi komai, ciyar da shi, komai shi zai, komai shi zai yi. Har wahalar da mahaifiyar za ta yi wurin wanke masa kaya da wani, duk an ga dama za a masa caji, duk sai ya biya dolensa.
Sai ya biya.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Amma kuma ita uwar tana da haƙƙi ya zamanto yana wurinta, tana ji, tana tare da shi har zuwa lokacin da ya kai mutum, to shi kenan kuma sai a ce yanzu ya dawo hannun babansa.
Babansa.
In mace ce, sai lokacin da ta yi aure, miji ya sadu da ita, a wannan lokaci ta koma ƙarƙashin babanta, duk da ke duk da matar aure ce har yanzu.
Har sai ta yi aure.
Eh, eh, ƙwarai da gaske.
Har sai ta yi aure. Na'am.
Amma akwai wasu maluma da suke ganin a yara ko namiji ko mace in suka kai shekara 7 ana iya ba su zaɓi.
In sun kai shekara 7, ko namiji ne ko mace.
Eh, daga haihuwa dai zuwa shekara 7 dama suna wurin uwa, wannan babu ja.
Babu ja, duka malamai sun tafi akan haka.
Amma lokacin da suka kai shekara 7 yanzu sun isa shekarun tamyizi, suna iya fahimtar zaɓi ga cewa babansu ne ya fi musu ko gyatumarsu ce ta fi musu, nan kowa sai a bashi zaɓi.
Shari'a ta ce a ba su zaɓi a shekara 7 a wajen wasu malamai.
Wasu suna faɗi, wasu malamai, a wurin wasu malamai.
Na'am. To in yaro ya zaɓi mahaifinsa sai ya tafi.
Saboda haka in sun zaɓi in sun zaɓi mahaifi shi kenan sai tafi da shi. Tafi da su.
Na'am.
In uwa suka zaɓa sai su ci gaba da zama wurin uba ƙarƙashin ɗawainiyar, su ci gaba da zama wurin uwa ƙarƙashin ɗawainiyar uba.
Ƙarƙashin ɗawainiyar mahaifi. Na'am. To masu cewa kuma ba a barin yara wurin mahaifiya idan ba ta da tarbiyya fa?
To ai ba shi zai yanke ba da tarbiyya ba, sai ya kai ƙara.
Na'am.
Wannan kuma haƙƙin hukuma ce wanda ita ce uban kowa.
Na'am.
Alƙali shi zai zo ya yi bincike a gani.
Na'am.
Filan idan akwai yawwa, to wannan lokaci alƙali yana iya ɗauke yaran ko ya dawo da su hannun uba ko ya kai su wani wuri, gwamnati ta ajiye su a wani wuri.
Abin da ya faɗa gaskiya ne? Na'am.
Wannan kuma dai abu da ya koma na hukuma yanzu.
Na'am.
Amma ba wai kawai shi ne zai zo ya gaya wa duniya yanzu na ƙwace na zo na ibi yara na saboda uwar ba da tarbiyya.
Ba su da tarbiyya. Eh.
Ba da wannan haƙƙi, shi ba wanda zai kula shi. Kuma in ya tsaya ma hayaniyarsa ta yawa, alƙali yana ɗaukan mataki a kansa.
Na'am.
Amma in ya san akwai damuwa da za a kawo wa yaran, to sai ya tafi wurin alƙali. Kamar da na ce, alƙali ya yi bincike, an tarar da haka kuma a ga cewa ɗauko yaran a dawo da su wurinsa shine maslaha, alƙalin da daman ya yi wannan. Ko ma a ce a'a, yanzu dai abin da ke ma maslaha, shi ma uban ga akwai shi ma yana da matsala, hukuma an ta fahimci haka tunda wannan tana da wannan dama.
Na'am.
Ce to yanzu suna ƙarƙashin hukuma, ita za ta lura da su, duk dai abin da hukuma ta ga shine maslaha tana da dama ta yi wannan.
Kula da su. To akramakallahu, idan yara suna wurin mahaifiyarsu, Daga haihuwa zuwa shekara 7, sai kuma ta yi wani aure.
Na'am.
Yanzu za ta tafi gidan wani. Me shari'a ta ce game da waɗannan yaran?
Shine ai yaran sai su koma wurin wata nata ko uwarta ko ta ƴar uwarta.
Ko mahaifiyarta ko yarta ko ƙanwarta.
Yawwa, da suke bukatan wannan. In ba su buƙata kuma yanzu tana iya cewa ma su koma wurin uban in ta ba wani abu. Tunda yanzu dai ita tana ƙarƙashin wani ne, ko ba sai ya ga dama ne zai lura da za a kawo masa ƴaƴa, wannan yana da dama ya ce ba za su zo ba.
Da su. Shi wanda ta auren yana da daman ya ce kar a zo mishi da su.
Eh, ƙwarai da gaske akan samu wasu ai dama suna da wannan, kuma shari'a ba za ta ga laifin su ba.
Shari'a ba ta hana su.
Ba kowa ne yake da irin wannan dattako wanda zai riƙa kulawa da ƴaƴan wasu ba. Shari'a ba za ta ga laifin su ba. Illa dai iyaka kamar da na ce, idan akwai tana da dama cikin ƴan uwanta ta dawo da su cikin hannayen wasu ƴan uwanta, uwa ko wani abu mai kama da haka.
Na'am.
Ko kuma ta fita daga wannan haƙƙi yanzu ta ce uban ya ɗauka. Amma wannan lokaci ita ta sauka saboda dalilin auren da ta yi wadda mijinta na biyu bai ba ta damar ta zauna da yaran ba.
Na'am. Na'am. To akramakallahu, abin da ya shafi lafiya,
Na'am.
rashin lafiya.
Na'am, na'am.
Wasu na cewa haƙƙin miji ne ya kula da lafiyar matarsa ko rashin lafiyar matarsa. Wasu na cewa ba haƙƙinsa ba ne a zamantakewa. Me shari'a ta ce game da haka?
To, gaskiyar lamarin ba mu da wani nassi daga Alƙur'ani ko daga Sunna da ya magana kan jinya.
Na'am. Na'am.
Amma abin da malaman fiqh suka tafi a kansa shine jinya baya kan miji.
Na'am.
Sai dai in yayi abin voluntary haka, yayi tabarru'i, ya kyautata, kuma da yawanci dama duk ana kyautatawa.
Sai in ya kyautata. Na'am. Na'am.
Yana da wahala a samu wani namiji haka da zai ce shi ba ruwansa da jinyan matarsa, abin zai zama kamar shugabancin bai cika ba sosai.
Haka.
Amma akwai ƴan kaɗan da suke ganin ai jinya ya kamata a sa shi cikin tsarin abin da ake kiransa nafaka, ciyarwa da shayarwa da kuma ba da wurin zama.
Na'am. To a kan makala ina ganin za mu dakata a nan saboda ƙila mu ba masu tambayoyi daman su yi tambayoyi.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Muna kuma tare ne da malamin namu a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo, wanda aka fi sani da Dr. Ibrahim Jalingo, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, wanda Allah ta'ala ya bashi ikon shigowa garin Kaduna kuma ya yi mana karatu akan wannan maudu'i na mutuwar aure da hukunce-hukuncen saki a mahangar shari'ar musulunci. Ba a gama ba, da ba don muna son mu ba ku damar yin tambayoyi ba, da awa biyun ma da aka ware ba za su isa malam ya fitar da hukunce-hukuncen da yake so ya fitar cikin wannan maudu'in ba. Amma nan za mu dakata har zuwa wani lokaci da yardar Allah, idan malam ya sake shigowa sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Yanzu za mu bar mai kallo da saurare mu bashi damar da muka saba bashi don ya kira ya yi tambaya. Lambobin da za a yi amfani da su su ne 08133231953 da kuma 08132626360. Sai waɗanda suke bin mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba, sauran jihohin mu na Najeriya gaba ɗaya, su kuma za su yi amfani da 08023637262. Lambar da za mu ba 'yan wajen garin Kaduna ita ce 08023637262. Idan an kira a rage akwatin talabijin ko rediyo, wannan shine zai ba mu damar sauraron mu. Idan kana jin mu a rediyo ne, ka rage akwatin rediyon ka.
Idan kuma kana jin mu a talabijin ne, ka rage akwatin talabijin ɗinka. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Idan mutum ya turo da tambayarsa ta saƙon karta kwana, abin da ake ce mishi da text message, ba za mu karanta wannan ba don ba ma ɗaukan saƙo a cikin wannan shirin. Abinda kawai muke yi shine mu ɗauki waya kai tsaye, ba a saƙonni ba. Akramakallahu, ka ambaci matan Annabi alaihi salatu wassalam, ka ambace su da Nana, Nana, Nana. Me tarihin ɗora musu kalmar Nana, akramakallahu, a shari'a musulunci?
To ai ina ga dai shi na nan dai, mu dai haka muka tashi abin nan.
Na'am.
Ana girmama matan Annabi da a ce musu Nana.
Na'am.
To shi ya sa ma wasu wanda
To afwan malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Akramakallahu. Na muku fatan alkhairi.
To muna godiya, wa ke magana?
Sunana Bala Sani daga
Bala Sani daga ina?
Gombe.
Daga Gombe.
Akwai bayanin da malam yayi ne nake so ko zai ƙara mana bayani.
Na'am Malam Bala, menene bayanin?
Akan abin da ya shafi damar da miji yake ita wajen mai da mace.
Eh.
Ko Allah ya sa malam bai taɓo ɓangaren idan ba shi ya shikan ba. Kamar a ce a kamani ne ya shikan, ko alkali ne ya yi shikan.
Eh.
Domin a nan shi ma yana da damar ya ce a mai da mace kai tsaye, ko kuwa sai an tuntuɓi a kamani, an tuntuɓi alkali. Da fatan ku tashi lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, Malam Bala Sani daga jihar Gombe ko?
Na'am, eh.
Eh, insha Allah za ka ji amsarka a wajen malam insha Allah. Mun gode ƙwarai Malam Bala. Assalamu alaikum. Ɗan daga murya, wa ke magana?
Daga jihar Taraba.
Daga jihar Taraba, wa ke magana?
Eh, Mubarak.
Mubarak. Mecece tambayar ka, Mubarak?
Yawa, dama tambaya ne akan magana da ake yi akan magana.
Na'am?
Nace magana da ake akan magana ta da illa da lafiya.
Eh, kana tambaya a kai Malam Mubarak?
Eh, ina tambaya ne.
Mecece tambayar ka?
Yawa, tambaya na shi ne wani akwai wanda suke riƙe mata haka a hannu, sai su wani suke sake shi ko ce sarautar ya fita. Saku ya saku ko kuma dai magana ta mutane.
Na'am, to insha Allahu malam zai amsa maka. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, da muke magana?
Mai magana Hussaini Haruna Ahmad, Kaduna.
Malam Hussaini, muna jin ka. Mecece tambayar ka?
A ni fatan alkhairi zan wa malam, Allah ya mai da shi lafiya, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi da irin wannan gudunmawa da ake bawa addinin musulunci.
Amin, muna godiya ƙwarai Malam Hussaini.
Adalla.
Sannan a yanzu haka ina ƙasar Mali ne nake yin wannan kiran saboda na ga shirin live ake ɗauka shi nake zan kira in yi fatan alkhairi.
Okay.
Da malam lafiya.
Amin, yanzu haka kana ƙasar Mali din ne?
Yanzu haka ina ƙasar Mali.
To.
Akwai application na kira ne nace bari zan kira wa malam fatan alkhairi.
To, muna godiya ƙwarai Malam Hussaini, a gaida mutanen ƙasar Mali, muna godiya ƙwarai.
Insha Allah.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Akramakallahu, bari mu ka amsa tambayar Malam Bala Sani daga Gombe. Ya ce idan hakamani ne fa?
Na'am. Ina jin ai mun yi bayanin dai na alkali.
Na'am.
To hakamanin ai su kuma kamar alkali ne da ƙari.
Na'am.
Su ma masu hukunci ne.
Na'am.
Duk da dai akwai wasu malamai da suka ce shawara kawai za su bayar.
Na'am.
Ba za a yi rabuwan ba sai alkali ya tabbatar.
Na'am.
To almuhim dai Shi miji bayi da damar kome matuƙar hakamani ne suka riba auren ko alkali ne ya riba auren, bayi da wannan dama.
To, wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Kana jin mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ba ma jin, ko za ka sake bugowa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, da wa muke magana?
Sunana Malam Sulaiman daga Kaduna.
To na'am, Malam Sulaimanu, muna jin ka daga Kaduna. Mecece tambayar ka?
Malam, barka da zuwa. Sai kuma hidima gaba ɗaya na addinin musulunci, muna fatan Allah ne da malam gidan shi lafiya.
To. To amin, Malam Suleiman, muna godiya.
Tambayar da muke da shi shi matsala mutum ne ke da mutum ne ke ya matan shi ta ci ƙarfi, sai ta biya mai sadaki, ta ba da kuɗi su kai aure da kuɗin sadaki, sai daga ba su samu matsala ta nemi rabuwa. Da suka ta nemi rabuwa, to shi aka mutan babu shi da ta nemi za su rabu, ita ta za su rabu su kuma, amma ta buƙaci kuma dole sai ya maida mata sadakin da ta ba shi ya biya. A wani ne abin da muna fatan ƙarin bayani game da wannan. Allah ya sa da sai.
Amin. Ita ce ta ce dole sai ya maida mata da sadaki? Ita ce ta ce dole sai ya maida mata da sadaki?
Eh, ita ce dole sai ya maida mata sadaki.
Eh, kuma dama ita ce ta biya mai sadaki.
Ita ta ba da sadaki lokacin aure a kan sannan ta dai bayan ta ci wata ce lallai sai ya maida mata sadaki.
Na'am?
Eh, ita ta nemi ya maida mata sadaki don lokaci kafin ya ita ta ba shi sadaki ta ce biya don biya da ƙarfi.
Ok, saboda ba shi da ƙarfi.
Eh, saboda baya da ƙarfi lokacin, ita kuma tana neman a auren, sai ta ba shi sadaki, to daga baya aka samu matsala ce dole sai ya maida mata sadaki.
Na'am. To insha Allah malam zai amsa maka.
Allah ya sa.
To amin ya rabbi.
Allah ya ba da
To amin amin, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, wa ke magana?
Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, wa ke magana?
To, ne mai magana Adamu ne daga Yola.
Adamu daga Yola. Na'am, Malam Adamu.
Wato, ko da yake na buɗe yanzu an kawo wuta na ga ana programming, to amma tun da tambaya ce ake yi, ni ma ina da tambaya ko kuma shawara ne, ban sani ba, malam ya yi haƙuri.
Na'am. To bismillah, Malam Adamu.
Abin da nake so na?
Muna jin ka, Malam Adamu.
Yawa, to abin da nake so in yi magana bayan na yau malam fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara basira.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba su iko kuma jagoranci.
Amin.
Bayan haka shi ne, don Allah ina so malam a matsayin su na malamai kuma shugabannin addini.
Na'am.
Allah akwai matsaloli da suke faruwa a ƙauyuka, don Allah malam su taimaka ko da masu kuɗi ko wani ko a aljihunsu a ɗauki nauyin wasu malamai, don Allah su ga ƙauyuka. Wallahi akwai matsala a ƙauyukoki malam game da addini. Don Allah a taimaki mutane, wasu ba su da wayan hannu da za su dinga kallon irin abubuwan da ake yi na wa'azi da nasiha da waye da sauransu nan.
Na'am.
To a taimaka malam, na yi wannan kukan akan ya zan samu a haɗa ni da malam Balalau yi masa bayani akan matsalar da ake samu, ban samu dama ba. To yau Allah ya taimake ni na samu na kusa da shi a waya kuma ina kallo a TV. A taimaka malam, wallahi akwai matsala a ƙauyoyi, ana halakar da jama'a a ƙauyuka, a taimaka. Ko masu kuɗi musulmai a ba su shawara su dinga ɗaukar nauyin wasu malamai na nauyin gidajen su, su tura su ko da wata ɗaya ko sati 2, a taimaka. Wallahi akwai matsala da yawa game da addini a ƙauyuka.
Malam Adamu.
Wannan shi ne shawara da nake so, amma a yi haƙuri.
Malam Adamu, kana jin mu?
Na'am. Ina jin ka, ina jin ka.
Yawa, eh, ga ka riƙe waya ko malam zai maka tambaya. Akan makala za ka yi mai tambaya?
A ba dai wata tambaya da zan masa. Face dai zan gode masa akan wannan tunatarwa. Kuma alhamdulillah ana yi ai. Don muna an sani muna sayan babur babur mu ma nemi wasu su saya mu saboda shiga ƙauyuka. Mun sani muna da malamai masu shiga ƙauyuka. To sai dai in dambu yayi yawa ai baya jin mai, inji Hausawa.
Ƙwarai kuwa.
Ta yiwu kai abin ƙauyukan da ka sani ne ba abin nan, amma dai ana ƙoƙari.
Kuma wannan tunatarwa da kai tana da kyau sosai. Allah ya saka ma da alheri da ke kama abun ya dame ka.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Allah ya tashe ku lafiya.
Amin, mun gode ƙwarai. Eh, na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah, barka da dare.
Barka da yawa, ke magana? Na'am, Alhaji Musa, muna tare da kai. Na'am.
Ya kuma a kullum dai addu'a da muke wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Allah ya saka mu.
Amin, amin.
Kuma da ke gabatarwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Amin, amin.
Alhamdulillah, tambayar da ke tare game da malam abin da ya shafi.
Na'am, Alhaji Musa, ka dan daga murya mu ji.
Na'am.
Ka dan daga murya mu ji.
Yawwa, kana ji na malam?
Yau yanzu ina jin ka.
Yawwa, kamar zamantakewa ne na aure tsakanin mata da miji.
Na'am.
Irin an yi aure an haihu ɗaya, sai kuma daga baya sai mata take ganin kamar misali kamar ba za ta iya zama da wannan nauyin ko kuma dai akwai wanda yake gudu mata siyasa da sauransu. Sai ta nuna sai ta kai shi kotu akan cewa za ta yi kuri da abin da sallame shi a ba shi sadakin shi. To shin an riga mata malam, wannan zai wata suke da ita ta shanye kuɗin kuɗin ko a'a, duk da wannan haihuwar dole sai ta ba shi wannan kuɗi na shi wanda ya ta shi wannan ta ce domin ta nuna ba ta son zama da ita. Ina fatan malam ya fahimci tambaya.
Eh, tambayar ta fito, Alhaji Musa.
To alhamdulillah, to ina fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Malam sai Allah ya kai gida lafiya.
To amin ya rabbi, muna godiya. Akan maka labarin fara tambayar Alhaji Musa.
Na'am.
Yana magana cewa game da abin da ya shafi hul'i, idan akwai haihuwa tsakani, abin da yake ƙoƙarin ya nuna shine haihuwan nan bata cinye maganar hul'in ba?
A'a, bata cinye ba. Ko da 100 ta haifa dai bata cinye. Yanzu ai saboda ita take son rabuwa da shi.
Na'am.
To shari'a ba za ta hana ta ba.
Na'am.
Amma kuma hanyoyi biyu ne za a bi.
Na'am.
Ko dai miji ya sake ta kyauta ko kuma ta bashi wani abu.
Na'am.
Wani abin zai yiwu zamanto sadakin da ya taɓa bata ne ko ma fiye da haka ko ƙasa da haka. Gwargwadon dai yanzu shi mijin yana da ta cewa cikin abin da za a bashi ne.
Na'am. Amma maganar haihuwa
Amma in ya ibo abin da zafi, hukuma kuma za ta shiga yadda za ta daidaita al'amari. Ƙarshe dai in ta ga watakila yana buƙata ba za a iya dogara da maganarsa ba, tana iya ganin abin da ya kamata kawai ta ce to ga abin da za a baka kawai ya isa.
Na'am. To ina masu cewa dole sai ta bashi abin da zai ishe shi aure a lokacin da take neman kul'i?
A ba wannan ba gaskiya ba ne. Ba
Ko da abin da ta ba da ba zai ishe shi aure a lokacin ba.
Shi na ce maka ai ba haka ba ne.
Ba sharaɗi ba ne.
Ai ba ai hadisin kul'in ma ai ya ci sadaki kawai magana.
Na'am.
Ataruddina alaihi hadiqatahu?
Na'am.
Qala na'am.
Na'am.
Qala quz al hadiqa wa talliqha tatliqa.
Da haka magana cewa sai ta bashi, da ya aure ta sadaki 10,000.
Na'am.
Yanzu kuma sadaki ana cewa mafi ƙarancin sadaki misali a ce 50,000 misali. Sai a ce don haka sai ta bashi daga 50,000 zuwa 100,000 misali.
Eh, shine ai na ce maka wannan ba zai zama shi za a bashi dama ya yanka abin da yake so.
Na'am.
Saboda haka cikin yanka abin da yake so ɗin nan to sadakin ne kawai. Amma kar ka manta kamar da na ɗazu na ishara, wasu maluma sun tafi akan zahirin hadisin cewa duk abin da za a bata ba zai wuce sadakin da ta taɓa karɓa ba.
Na'am.
Shine za a mayar mata.
Na'am.
Saboda nassin wannan hadisi. Za ki mayar masa da sadakin da ya baki na gona kaza?
Na'am.
Ta ce eh, ta yadda za ta mayar masa. To amma dai mafi yawan maluma suna dawo da abin nawa kake buƙata. To abin da ya yanka matuƙar abin bai fi ƙarfinta ba. Mun ce idan abin zai fi ƙarfinta alƙali na iya shiga da ce a wannan ba za mu karɓi wannan magana taka ba.
Na'am.
Saboda haka dai muna ga kaza ya kamata a bata a baka. Saboda kan alƙali ya yanka wannan to shikenan ta kawo sai ta abin nan. Yana iya kuma cewa na saki ki tunda abin nan ai alhamdulillah zama da muka yi ma abin nan Allah ya masa albarka ɗan abin da muka samu, saboda haka Na sake ki kyauta, shikenan, ba wani.
Allah ya saka da alkhairi. Malam Suleiman daga Kaduna ya ce akramakallahu mutum ne ya aure da mace, ita macen ita ce ta, bari mu ɗauki na kan layi. Na'am, assalamu alaikum. To mutum ne ta mace ne ta aure da mutum, mutum ya auri mace, ita matar ita ce ta biya mai sadaki domin lokacin tana da buƙatar a yi auren. Bayan da aka yi auren kuma aka samu matsala, sai ta ce ya dawo mata da sadakinta lokacin da suka rabu. Sanda ya sake ta sai ta ce to ya dawo mata da wannan sadakin da ta biya mishi, tunda a lokacin ba shi da sadaki, ita ce ta biya mishi don a ɗaura auren kuma tana son a yi auren. Tunda ya sake ta yanzu to ya dawo mata da sadakinta. Me malam zai ce akan haka?
To a dama yadda sigar abin yake shine ya ba ta kyautan kuɗi ne, ita kuma sai abin nan ta ba da wannan kuɗi a matsayin sadakinta. Kuma kyauta ta riga ta tabbata, ai shi mai kyauta ba a cewa kuma abin nan ko wanda aka ba shi kyautan bai ci kuɗin ba. Ya riga ya ci wannan kyautar ai, tunda duk rukunin kyautan ya tabbata.
Na'am.
Idan kyauta ba ta tabbata ba ne, ba ma'ana wanda aka ba shi bai zo ya karɓa ba. Kamar wani ya ce babur ka. To amma kai da aka baka babur ka zo ka kasa ɗauka.
Na'am.
Har ma mai babur ya ce to yanzu na fasa kyauta, shikenan kyautan ta fasu, ba wani abu, ba za a ce ko ya saba alƙawari ko wani abu. Tunda kyautan ba ta tabbata ba.
Na'am.
Amma yanzu ita wannan kuɗi ta bashi, zan baka, ta bashi kuɗi ne kyauta, duk abubuwa ne, mu'amala ne guda biyu.
Ya biya sadaki.
Ta bashi kyauta, shi kuma ya ɗauki wannan kuɗin ya sake bata a matsayin sadaki. Saboda haka sawa'un auren ya ƙare ko auren bai ƙare ba, da dama ta ce yanzu ka biya ni sadaki na, ko kuma kuɗin da na baka, kyautan da na baka yanzu na fasa.
Na'am.
Ba a yin haka.
Na'am.
Saboda haka ta sai da dogara da Allah kuma ta nemi lada wurin Allah. Wancan kyautawa da ta yi, ai in Allah da Allah tana fata Allah zai bata abin nan.
Allah zai bata Ba za a dawo mata da shi ba.
A'a, ba za a dawo mata da shi ba.
To Allah ya taimaka. A'a, Mubarak ya ce akan makalla wasu mutane sukan riƙe hannun mace idan ta ce ya sake ta sai ya ce to ya je ki ya sake ki. Wai wannan ana lissafa shi a cikin saki?
Ai dama da ai da ya hurta shi saki ai thalasun, annabi ya ce thalasun jidduhunna jiddun wa asluhunna jiddun. Daga ciki akwai at-talaq.
Na'am.
Akwai abubuwa guda uku in an yi su da wasa da gaske ne a idanun shari'a, in an yi su da gaske ne ma da gaske ne a idanun shari'a. Daga cikinsu akwai aure, wato na aurar maka, da kuma na a cewa mace na sake ki, ko kuma a cewa bawa ko kuyanga na ‘yanta ki ko na ‘yanta ka.
Na'am.
Ko da wasa aka yi ya riga tabbata a shari'ance. Saboda haka lokacin da wani zai buɗi baki ya ce ya sake matarsa, ta saku kenan. Bai isa ya ce ya dawo ya ce ai wasa nake yi ba.
Na'am. Amma idan hannunta ya riƙe sai ta ce sake ni.
Oho, o ya riƙe hannunta.
Ya riƙe hannunta, eh.
To na sai yanzu nake fahimta, afwan. Yanzu na fahimci tambayar.
Na'am.
Ya riƙe hannunta ne?
Na'am.
Sai ta ce wani sake ni.
Eh, sai Na sake ki.
Ya ce na sake ki. A'a, to ai wannan sai wani ya kawo rikici a ciki. Da kace ka sake ta nan kana nufin ka sake hannunta ne ko ka sake ta abin nan.
Na'am.
Amma in aka yi shiru ai wannan ba saki ba ne, sake hannu ne.
Al'ada ce wannan.
Amma inda wani zai yi shakka ya ce don Allah ka mana ƙarin bayani mana. Da kace ka sake ta kana nufin ka sake ta aure ya ƙare kenan ne ko kuma kana nufin ka sake hannunta? Ya ce a ina nufin na sake ta na aure.
Na'am.
To a wannan lokaci ne ta saku.
Aure ya tabbata.
Eh, amma ba haka ba ai wannan normal ne dama, wani abu ne wanda bai shafi maganar saki ba.
Ai saki ya tabbata. Na'am.
Na'am.
Akan makalla akwai wata gaba da muka tsallake, ita ce ta shayarwa.
Na'am.
Shayarwa lokacin da aka yi saki. Wasu na cewa hatta shayarwar da mata za ta yi ma 'ya'yan mutumin da ya sake ta. Na'am, wa alaikumus salam. Lafiya lau, wa ke magana? Amin amin, wa ke magana? Ibrahim daga jihar Niger. Kwantagora. Muna jin ka Ibrahim, mecece tambayar ka?
Amma ya aka yi aka gane cewa ta je ta yi cikin shege ne a waje?
Sai awo aka je aka yi.
To.
To shi miji ya ce ko da mata tana al'ada, to ko da ta dawo kuma abin da aka samu wannan matsala.
Ya yi tafiya ne ya batta?
Aka awo aka samu.
Ya yi tafiya ne mijin ya batta?
Sai miji ya tafi ya barta, ko da mata ya ce tana al'ada ya barta. Ko da kuma aka dawo aka sami da wannan abin da zai kusa wani abu, ko da aka ji aka awo an samu ciki. To shi wani malami ya ce a aikan nan saboda tana da aure, sannan an haife shi ya miji ne kuma zai iya cikin shi ba. Ya ce shi wannan ba zai karɓa ba, sannan ba na shi ba, ba za ta ce ba.
To bari mu ji bakin malam, mijin zai amsa ko ba zai amsa ba, akan maka ka ji tambayar.
Eh, ina jin dai, ina ɗan jin wani abin kamar yadda na fahimta ne.
Eh, mutum ne ya bar matarsa ya tafiya. Ya ce ya ko da ya tafi ya tafiya ya batta tana cikin jini. Tsawon lokaci haka sai ya dawo, da ya dawo sai ya tadda ta da ciki. To shine ya ce wannan cikin ba nashi ba ne domin ga halin da ya barta kafin ya tafi ga kuma halin da ya zo ya same ta bayan da ya dawo.
To na fahimta.
Sai wani malami ya ce eh, duk da haka ai ɗan nashi ne, shi kuma sai ba zai ɗauki ɗan ba. Me shari'a ta ce akan haka?
Na'am, na gane. Wato shi wannan farko dai shi lokacin da ya dawo ya tuhume ta ne akan cewa ta yi zina.
Eh, kuma har an je an gwada, an je an yi gwaji, an tabbatar da
ɗan ba nasa ba ne. Ita kuma ta yi itirafi, ita ma dai ɗan in ta yadda zina ta yi. Saboda haka yanzu ɗan ya tabbata ɗa ne na zina.
In ta yarda.
Idan ta amince, yawwa ta amince.
Na'am.
Kuma tunda an yi gwajin yawanci za ta amince, tunda gwaji ne yawanci wanda yawanci dai akwai garanti a ciki.
Na'am.
To saboda haka idan ya tabbata ɗan zina ne, shikenan sunansa ɗan zina.
Na'am.
To amma wannan zai taɓa lafiyan aurensa? A'a, ba zai taɓa lafiyan aurensa ba a ce yanzu aurensu ya rabu.
Na'am.
Balma a wurin wasu malamai ba zai in ta ina jin watakila ma ta haifu ma watakila kenan ko?
Bai dai amsa hakan ba.
To muƙaddara ciki ne kawai. Yawwa, muƙaddara dai watakila ciki ne, tana da ciki haka. Wasu malamai za kamar Hanafiya za su ga cewa sai ya ƙaurace mata kar su abin nan don kar haɗa abin nan ruwansa da ruwan wani. Yawwa, tunda yanzu duk sun yi ittifaki ɗa ne wanda yake ba nasa ba. Amma dai tana nan a matsayin matarsa. Amma idan ya dawo shi ya ce ya karɓe shi a matsayin ɗansa, nan kuwa ba wanda ya isa ya ja. Domin dama alwaladu lil firash. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine ɗa mallakan wanda ya mallaki shimfiɗa, ma'ana wanda ya mallaki mace. Ana kiran mace da shimfiɗa saboda lokacin saduwarsa da mijinta tana zamanto masa shimfiɗa. Amma idan ta ya koma a matsayin ɗan zina ne, to shi kenan, kamar yadda na ce yana nan shi ɗan zina ne, amma kuma auren su wannan bai lalata musu aure ba. Wannan shine fatawa.
To idan ta Musa fa, shi ma ya musa, ta ce ba ta yi shi kuma.
To wannan kuma kaga sai a koma wurin li'ani kenan. Idan aka yi li'ani kuma yanzu aure ya ƙare. Shi kuma wannan ɗa ba za a kira shi ɗan shege ba. Sunansa ɗan li'ani. Ɗan li'ani saboda uwarsa ta kare shi cewa yana da uba na shari'a.
Ba da mutum ba.
Saboda haka ba zina ta yi ba, ba za a kira shi ɗan shege ba.
Na'am.
Shi kuma ba za a danganta shi da uban ba domin uban ya rantse cewa ba nasa ba ne.
Ba nashi ba ne.
Sannan kuma za a riba aure tsakaninsu, aure ya ƙare kenan. Saboda Ai kuma shi kenan an rabu kenan.
Za su iya yin aure nan gaba? Har abada.
Eh, an rabu.
Ba aure tsakanin.
Eh, haka. Saboda li'ani ya shigo ciki.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, magana kan shayarwa ɗan mintocin da suka rage.
Eh.
Ka fara magana akan shayarwa.
Yawwa, to shayarwa dama uwa ita take shayarwa. Idan kuma an rabu, ai dama akwai wannan ɗawainiya na daga cikin ciyar da yaro, dole akwai lissafin wannan, tunda shayar da yaro da za a yi ana buƙatar ta ci abinci da wane ne da sauransu. Hidimomin yaro dama dole akwai abubuwan da zai biya.
Shi yasa dama Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda wannan zai shiga cikin hadda lissafin shayarwa. Uwa dai ita za ta shayar da shi. To amma kuma dole za a ba wa uwa abin da za ta ci ko kuma duk abubuwan da zai sa ta samu abin nan muhafaza kan nono take da shi, domin in bata ci ba, bata abin nan ba, ba za a samu nono ba.
Ba za ta samu ruwan nono wanda.
In kuma uwan ta ce ba za ta shayar ba, sai dai a nemo wata, nan ma ba za a tilasta mata ba.
To.
Saboda haka sai uban ya biya wata in akwai wata mai shayarwa ta shayar da shi.
Na'am. Idan kuma cewa ta yi ita ba za ta shayar da shi haka nan kurum sai an biya ta, ta yi laifi?
Eh, ai dama shi ne. Dama ai shi yasa wa alal maulud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ai dole dama a yi la'akari da shayarwar nan wani abu ne wanda ai ake buƙata sai ta ci abinci. Yanzu ba ciyar da kanta kawai take ba, dole sai ta yi wani abu na ciyar da shi kansa wannan ɗan.
Na'am.
Yawwa, saboda haka dole cikin lissafin abin da za a bayar dole akwai za a sa wannan ɗin a ciki.
Wato nan in na fahimci malam, za a ba ta kuɗin da zai ishe ta ta ci abinci, kuma cikin kuɗin akwai kuɗin kamar jinga na shayar da shi yaron kenan.
Ƙwarai da gaske, duk abin zai fita daga nan, sawa'un an ce abin nan an biya don shayarwa ko an biya saboda yanzu ita take lura da shi, take shayar da shi, take masa wanka, take abin nan da sauran abubuwa da shi wannan jaririn yake buƙata har ya kai shekarun yaye, shekaru 2. Kuma daga nan kuma da abincin da zai riƙa ci dai kamar yadda muka ce ɗazu a hadana, har zuwa balagansa ko zuwa lokacin aurenta da kasancewanta ƙarƙashin miji, ta saduwar miji da ita, ko kuma in ta yi shekara 7 ko in ya yi shekara 7 a ce ya zaɓi ko ta zaɓi wanda take so ta zanna tsakanin iyaye guda biyu, kamar yadda bayani ya gabata ɗazu.
Na'am. Na'am. To akramakallahu, kamar abin da ya shafi wajen shayarwar nan, malamai ku malamai kuna bayani cewa idan mai shayarwa ta shayar da wani ɗan da ba nata ba, kamar babu aure tsakanin shi da yarinyar da take shayarwa.
Eh, idan ta shayar da shi musamman a lokacin da yake buƙatar nono, wato a lokaci na kafin yaye, to ai ta zama uwa gare shi kenan.
Na'am.
Uwan shayarwa tana ɗaukan hukuncin uwa da ta haifi mutum a wurin harkar aure. In ta shayar da shi, ita ta zamanto uwarsa na shayarwa, ‘ya'yanta sun zamanto ‘yan uwansa, ko kace ƙannensa ne na shayarwa ko yayunsa na shayarwa misali.
Na'am. Ba aure tsakanin su kenan.
A ina magana aure kuma, ba ma ita kawai ba, har da ma ‘ya'yanta, ta zama uwa in ta shayar da shi lokacin da yake buƙatar nono kafin yaye.
Amma shari'a ta yi magana a kan adadin nonon ko so ɗaya
Akwai adadi, hadisi ya inganta shayarwa kamar sau 5 haka.
daban-daban ko lokaci.
Daban-daban da abin nan, da shayarwa daban-daban akai har sau 5. Akwai kuma wasu wanda suke ganin ko ƙasa da haka ma, wasu fuqaha ɗin akwai wanda suke ganin wannan, amma dai hadisi ya inganta shayarwa ya kai wajen 5 haka.
Ya kai sau biyu, ya kai wajen biyar.
Yawwa, akwai wanda suke ganin cewa shayarwan da ke haramtawa shine lokacin da ake bukatan shayarwan, lokacin da ɗan ba zai ko ƴar ba za ta abin nan ba, ba za ta rayu ba sai da shayarwa, banda bayan yaye.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma wanda suke ganin cewa a'a, ko mutum ya balaga in ya sha nonon wata mace wanda ba mahramansa ba, to ta zamanto uwarsa, ta haramta gare shi.
Ko ya balaga.
Eh, shi yasa yanzu kamar mazhabar Hanabila da wasu maluma da ɗan dama, su musamman ma'aikatansu kamar direbobi, akan samu wannan wanda za su yi aiki a gida, saboda don shi wannan ma'aikacin nasu ya riƙa shiga gida, ya zamanto matansa ba mahramansa ba ne, sai su ba shi nono. Nonon ba wai zai kai ma nonon ba ne, tatsi nono a kan ɗan kofi haka ya sha.
Za a ba shi, ta ba shi ya sha.
Yawwa, to da ya sha ta zamanto uwarsa kenan. Duk wani abu na haramci na shari'a to ba ita shi ba zai shafe shi ba. Saboda haka zai iya magana da ita yadda dai ɗanta yake da sauransu.
Na'am.
To amma ba dukkan malamai suka yarda da wannan ba.
Na'am.
Mafi yawan malamai sun taƙaita abun ne a lokacin da wanda aka shayar da shi nonon zai amfane shi.
Na'am.
Zai amfane shi kafin yaye kenan.
Na'am.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
To madalla.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malam na awa 2. Za mu ba malam minti 1 in akwai wani jawabi da zai mana na rufe wannan zama kafin mu tashi. Akramakallahu, bismillah.
To abin da dai zan yi shine zan ƙara tunatar da Abin nan ma'aurata ne, cewa dai a yi haƙuri da juna, kuma maza da yake su ne shugabanni, kuma yanzu matsalolin saki muka tattauna, saki na hannun maza ne ba hannun mata yake ba. To saboda haka su mazan su yi haƙuri, domin aure ana yin sa ne ba don a ɓata ba ko kuma auren don ya yanke ba. Musamman aure da an yi shi ya shafi ɓangarori da yawa. Ɓangarorin matar da ɓangaren mijin. In aure ya ɓaci haka za ga mutane da yawa ne ransu zai ɓaci. To kuma ta yiwu ma a ce 'ya'ya sun shigo har yanzu. Idan aka riba 'ya'ya da uba, aka riba su ko da uwa, ba daɗi har yanzu. To saboda haka su maza su yi haƙuri, a zamanto dai a rage maganar saki ɗin nan. Sai in ya zama, sai in ya kama, sai akwai wata maslaha sosai sosai. To kuma sai abin nan. Kuma kamar yadda muka yi bayani, sai a dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matansa da ya mutu ya bari mata tara ɗin nan, ba wanda ya taɓa sakewa a cikinsu in banda mace ɗaya. Nan ma lokaci ne ɗan ƙanƙani, kuma daga nan kuma ya sake dawo da ita. To kuma mu yi ƙoƙari mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma mu matan ma ba yawa ne da su ba. Mu ƙasa da rabin abin da aka ba Annabi dama ko Annabi abin da Annabi ya bari mata tara, mu ko an haramta mana mu shige huɗu. Saboda haka mu yi haƙuri da su, mu yi haƙuri da ɗayan in ba ta kama ba kar a ce za a rabu da ita, haka da biyun ma in ba ta kama ba, haka da uku ma, haka da huɗun ma. Wannan zai fi, ko kuma mu ce wannan shine asali, shi ya fi kusa da koyi da Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. To abin da zan ce kenan. Madalla.
Jama'a masu kallon da kuma sauraron mu, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam wanda ya mana karatun awa 2, kuma muna masa fatan alkhairi wanda ya zo lafiya da shi da tawagarsa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa su koma gida lafiya su tadda iyalansu lafiya. Muna kuma godiya ga wanda yake sa kuɗinsa wajen kawo muku wannan shiri kowace ranar Alhamis, Alhaji Dr. Yahuza Yashe, shi ma Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Muna kuma godiya ga 'yan tawagar malam gaba ɗaya da suka rako shi, su ma Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, Usman Ibrahim shi ya haɗa mu da ku a ɓangaren talabijin, sai Auwal Abdullahi shi ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo. Ɗan jarida shi ne ya kasance da mu a ɓangaren kamera, sai kuma injiniyan mu Injiniya Umar, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, shukran, madalla, madalla. Alhamdulillah.